Ala sayyidil awwalin wal akhirin, sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. An daɗe ba a sadu irin haka live ba, kusan za a iya cewa tun bayan Ramadana ana ta tafsirai da sauransu. To gashi har Ramadanan ya zo ya shige, an shiga sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. Allah ya sa duk ibadun da muka yi a cikin Ramadana karɓaɓɓu ne. Addu'o'in da muka yi da buƙatunmu da muka miƙa su gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya sa karɓaɓɓu ne. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda kuka ga ɗazu na yi bayanin cewa a sanar, na ce kai tsaye a ba da sanarwa. Za mu yi zama na ta'aziyya, wanda wannan aridi ne ya bujuro yasa za mu yi wannan zama na ta'aziyya ɗin. Musamman shi wanda muke so za mu yi ta'aziyyansa, wato shi ne, wato mutum ne da aka san mu da gwagwarmaya tsakaninmu da shi, ya faɗa mu faɗa, ya mayar mu mayar masa da sauran irin waɗannan. To ga shi rayuwa ta zo ta yi halinta. Rayuwa ta zo ta yi halinta ta yanda ya kasance shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa shi, shi ya riga mu gidan gaskiya. Saɓanin yanda muka ke gani, yanda yake faɗa cewan shi kullum yana burin. Dan abin mamaki ne ƙwarai da gaske yanda muka ji labarin yana maganan. Akwai maganganu da zai faɗe su akan Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, amma a faɗansa ya ce zai faɗi waɗannan maganganun ne sai in bayan ba Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sannan zai faɗi waɗannan maganganun. To kuma kun san Allah da yanda yake al'amarinsa, kana naka plan ɗin, Allah Tabaraka wa ta'ala shi kuma yana nashi. To sai ya zamana shi kuma ashe shi zai riga mu gidan gaskiya, shi zai riga Maulanmu Sheikh Dahiru Usman radiyallahu ta'ala anhu zuwa gidan gaskiya. To ala ayyi halin, mutuwa ba a dariyanta, saboda kullu ibn adam wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba mahmulu. A duk ɗan adam, duk yanda rayuwa ta yi tsawo, wata rana yanda aka ɗauki wasu da kake ganin sun gabata aka ɗauke su akan makara, kai ma wata rana ka za a ɗauke ka akan wannan makara. Haka wani mawaƙi ma yake cewa idza ishta alfan summa alfaini ba'daha. Idan ka rayu shekara 1000, ka ƙara rayuwa shekara 2000 bayan shekara 1000 ɗin da kai, 3000 kenan. Fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Wata rana dai dole dai sai an tafi kabarin nan. Wannan sawa'un mutumin kirki ne ko mutumin banza ne, ita mutuwa sunna ce ta rayuwa, sunna ce kauniya kawai, dole kowa da babu shi kuma dole zai zo za a tafi. So ala iyalin kawai abin da ake buƙata, mutum in zai tafi ya tafi akan daidai, ya zamana ya tafi daidai, ya samu Allah daidai, ya ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in an je lahira sai a ga da kyau. To wannan mutumi, abin da yasa zan ɗan yi wannan, wasu za su yi tunanin kamar mutanen mu, kun san da yake akwai lokacin da ake ɗan baza musu wuta, ɗan baza musu abubuwa, musu fifita sosai sosai. To amma ba haka ba ne, karatun ba na baza wuta ba ne, karatu ne na nasiha da jan hankali, da kuma ya zamanto ibra ne liman i'tabar, ya zamanto abin lura ga masu lura. Ita rayuwa da kuke ganin ta, shi ɗan adam komai in musulmi ana son ka zamanto mai idon zuciya da idon kuma kallo. Abin da idon ka ya kalla maka, idon zuciyanka ya hango maka, me abin shiriya a ciki ka ɗauka ka yi aiki da shi, me abin sharri ka guje masa. To waɗanda suke mutuwa, in ji annabi, mutanen da suka mutu kala biyu ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah ya ce duk mutanen da suka mutu kala biyu ne. Kaman hadisin Qatada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Sayyidina Qatada ya ce murra alaihi bi janazatin. Wata rana manzon Allah yana zaune, inji Sayyidina Qatada ya ce sai aka shige da wata gawa. Wannan gawan an shige da ita gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai annabi ya ce mustarihun wa mustarahun minhu. Mutane masu mutuwa iri biyu ne. Mustarihun, akwai wanda in ya mutu ya huta, zai sadu da Allah lafiya, Allah tabaraka ta'ala zai yafe masa kurakuransa, zai sada shi da bayan Allah, zai shigar da shi cikin aljannansa. Wannan shine mustarihun kenan. Mutum na biyu kuma manzo Allah ya ce wa mustarahun minhu, akwai wanda kuma an huta daga fitinarsa da sharrinsa. Faqalu, sahabbai sai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, manil mustarihu, waye wanda idan ya mutu ya huta? Wannan ya huta da fitintunun duniya, ya huta da kacaniyar duniya. Sahabbai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa manil mustarahu minhu, sannan waye in ya mutu kuma an huta daga sharrinsa, daga kace na cesa? Suka tambayi annabi. Faqala, manzo Allah sai ya ce al Abdul mu'min, shine bawa mumini, man yastarihu, wanda zai huta min nasabid duniya, daga wahalhalu na duniya, wa azaha, da cutarwan duniya, ya tafi ila rahmatillahi, ya koma zuwa ga rahamar Allah. Wannan shine wanda ya huta kenan, in ji manzo Allah. Wal mustarahu minhu, manzo Allah ya ce wanda kuma aka huta daga gare shi in ya mutu, ya ce al Abdul fajiru, shine bawa fajiri. Al Abdul fajiru shine bawa fajiri. Yastarihu minhu al ibadu, bayan Allah za su huta in ya mutu, za su huta daga cin mutuncinsa, za su huta daga zaginsa, za su huta daga keta alfarmansu da yake yi, za su huta daga bala'i da kunci da yake sa su. Yastarihul ibadu minhu, bayi za su huta daga gare shi. Wal biladu, garin da yake ciki ma zai huta daga shi. Washajaru, hatta bishiyoyi sai sun huta daga bala'insa. Waddawabu, hatta dabbobi ma, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce sai su huta da wasu. Manzo Allah ya ce al-abdul fajiru. To a nan abin da za ku duba maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya ce al-abdul fajiru, a hadisai da dama in kana nemo su na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga suna yi maka bayanin menene al-abdul fajiru ɗin nan. Manzon Allah ya raba mutane gida biyu. Manzon Allah ya ce akwai mutumin da idan jayayya ta haɗa ku da shi, kamar misali kadiyar da ake yi da wannan bawan Allah da ya rasu, duk lokacin da aka zo ana tattauna kadiyya na ilimi da shi, ana tattauna kadiyya ta saɓani, baya iya rufe bakinsa ba tare da ya ci mutuncin mutane ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine man iza khasama, bawan da idan jayayya ta haɗa shi da ɗan uwansa fajara, sai ta fajirci, ya zage ka mushriki, ɗan bid'a, kaza, irin waɗannan abubuwan yayi ta gaya maka. To wannan shine man iza khasama fajara kenan, shine al-abdul fajiru yastarihu minhu al-ibadu, in ya mutu bayi za su huta daga sharrinsa, wal biladu, garin zai huta da sharrinsa, washajaru, bishiyoyi za su huta da sharrinsa, waddawabu, haka dabbobi za su huta daga sharrinsa. Dan mun lura da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwa, za ku ga mutanen da suka samu wato mutane dangane da rasuwan wannan bawan Allah Dr. Idris, mutane sun rabu gida uku. Sun rabu gida uku. Na farko, akwai waɗanda ko da sun ji zafin mutuwansa, to amma mutuwansa alkhairi ne gare su. Ko da sun ji zafin mutuwan, amma alkhairi ne gare su. Misali kamar almajiransa, waɗanda za su ji zafin rakuwa da malaminsu, amma kuma alkhairi ne. Me yasa kun san me yasa ya zama musu alkhairi? Ba don komai ba, saboda gubar da yake fesa musu na ƙin manzan Allah, guban da yake fesa musu na raina manzan Allah, guban da yake fesa musu na su zagi duk wanda suka ga dama, su ci mutuncin wanda suka ga dama, su keta alfarman wanda suka ga dama, sawa'un malami ne ko mutumin gari ne ko ɗan siyasa ne, duka wannan guban yanzu ta ƙare. Zuciyarsu ba za ta dinga karɓan sabon abu ba, sai dai su dinga jin tsohon me yayi daga baya su tsotso. To ko da sun ji zafinsa, to wannan su alkhairi ne a gare su, saboda an ɗauke musu masdari, wani mamba da yake fesa musu wani guba. Ko da sun ji zafin rasuwan, zai iya zama musu alkhairi, saboda daga yanzu ba za su iya zama a dinga koya musu zagi da cin mutunci ba. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai wannan da su zaka samu a duniyance ne rasuwansan ya zamanto musu wani naƙasu. Misali, Kamar irin content creators masu yin irin comedy wanda suke ɗaukan kasussukansa suna comedy a TikTok da meye, kila suna samun kuɗi, ko a Facebook suna bibiyan muryansa suna yin comedy, ana kallo, ana dariya, ana samun nishaɗi. To kaga yanzu ya riga ya rasu, hanyar wannan samun kuɗin nasu kaga ya datse a duniyance kenan. To waɗannan su ma kaga rashin sa ba zai musu daɗi ba. Sannan kuma akwai waɗanda su kuma a rashin su ta wani guri zai iya musu amfani, ko da ba su ji daɗi ba zai iya musu amfani, sannan kuma zai iya cutar da su ta wani guri, kamar mu masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Misali irin maganganun da ake faɗa akan iyayen Annabi Muhammadu. To yanzu wanda yake yawan faɗan wannan maganganun yake jara'an ya fito ya faɗe su, yanzu kaga Allah tabaraka ta'ala ya ɗauke shi. To ko da ba za mu ce ba a jin murna da mutuwa, dan yanda wasu suke ɗauka wai mun yi murna da mutuwansa, wallahi ba haka ba ne abadan, wallahi tallahi ba haka ba ne, wannan sharri ne kawai. Kamar mu masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu dai ba za mu dinga jin wannan maganganu da ake gaya wa annabi kai tsaye da abubuwan da aka buɗe wa yara na ƙofar raina manzon Allah, yanzu waɗannan kaga Allah ya datse su. Abin da aka yi a baya shikenan ya riga ya tafi, in alkhairi ne zai tarar, in sharri ne ma ya je ya gani yanzu, amma dai gabar an datse ta, an katse ta. Sannan gurin da kuma muka ji raɗaɗin rasuwansa da rashin jin daɗin rasuwansa shine da ya zamana duk lokacin da ya baro wani jahilcinsa, misali ya fito da wani abu na rashin ilimi, to ai yakan sa mu dole mu je mu yi bincike, mu duba littafi, mu fito da ilimai, mu fito da mutane da su mutanensu, mu haska musu, mu ce ga wani ilimi wanda jahilcin wannan mutumin shi ya jawo muka fito muku da shi. To kaga wannan ilimin da muka fito da shi yanzu babu shi, kaga babu hali in dai ba wani abu ba, wani irinsa ya taso daga cikin misali sa'anninsa da sauransu. To kaga ai ba za mu dinga yin wannan binciken ba. Yanzu kaga an samu koma baya, an samu koma baya, wannan kenan. To a nan sai tunani ai abin da yake faruwa sai sa a nan nake ganin yanzu duk wanda ya bari waɗanda za su biyo bayansa, waɗanda za su biyo bayansa za ka samu duka mu 'ya'yanmu ne a wajen da'awa, 'ya'yanmu ne, tunda mu shine abokin yinmu, shine abokin karanmu, shi yake faɗa mu faɗa. To kaga duk waɗanda za su biyo daga ƙasa su dai sai dai mu yi musu addu'an shiriya, su sun zamanto 'ya'yanmu. Kaga muna iyayensu kuma ba za mu yi faɗa da 'ya'ya, uba ba zai faɗa da ɗansa ba, sai dai mu yi masa addu'an shiriya. Sai sa ga ko sun yi zagi ko sun yi cin mutunci, waɗannan duka yaranmu ne, babu komai, yarinta ne a harkar da'awan. Kuma wanda idan an yi kaɗan ya haka kaɗan waiga shekara 5 baya za ka ga duka ina suke, ba su nan, ba su saha, ba a san su ba. Shekara 5 fa kawai kacal za ku gan su duk yara ne ƙanana a da'awan, yanzu ne suke shigowa. To ka ba a hankali za dai a girma ɗin, amma nan gaba insha Allah za a fahimci cewan da'awan an yi da iyayenka, ku kuma ba za a yi da ku ba yanzu insha Allah. Duk 'ya'yanmu ne, ko kun yi zagi ko kun yi abu dai duka dai ku 'ya'yanmu ne a fannin da'awan. Muna addu'an Allah ya shiryar da ku, Allah ya ganar da ku. To yan uwa, bayan wannan gaban da na yi wannan karanta hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda kuka gani na sa namban waya kuma zan buɗe, ina so in kira, amma ina so musamman su mutanen almajiransa, wallahi tallahi wannan abin a mazaunin gyara kayanka yake sauke mu raba. Inda da gaske kuke ku masoyansa ne, da da gaske kuke yi ku ƙaunansa kuke yi. Bawan Allah nan da ya mutu, kamar yadda aka nemi a biya masa bashi aka biya masa, Allah biya wanda ya biya masa da alkhairi, ya saka masa da alkhairi. Da da gaske kuke yi, da da gaske kuke yi, da da gaske kuke yi, to da ya kamata kuma ku nemi haƙoƙin bayin Allah na cin zarafi da cin mutunci da ya yi, na haƙoƙin bayin Allah, ku faɗa ku ce to don Allah Dr. Idris ya mutu, amma yanzu duk wani bawan Allah da ya san Dr. Idris ya zage shi ya ci mutuncinsa, da yawunsa mu ɗalibansa muna ba wa al'umman annabi da waɗannan bayin Allah haƙuri gaba ɗayansu, kowa ya haƙuri ya yafe masa. Da wannan gatan kuka yi masa, na rantsi da zatin Allah, da sai ya fahimci cewa ya bar baya, kuma da sai ya fahimci bai da ɗalibai masoya irin ku. Tunda dai kun ga, mu gaya wa kanmu gaskiya ‘yan uwa, tsakani da Allah, tsakani da Allah muna faɗan wannan abin wallahi tare da tausayawa, tare da tausayawa da jin tausayinsa akan irin halin da ya mutu akai, halin da ya mutu akai, ya mutu akan halin da ba daidai ba. Kai ka sani dukkan ɓangarorin musulunci da Tijjaniya Mu ɗauki mu fara bayanin mu masoya annabi, ɓangaren masoya annabi, Tijjaniya da Ƙadiriya ɓangaren sufaye kenan ko? Sannan ka zo ɓangaren Izala 1, Izala 2, Salafiya, a ɓangaren salafiyan nan Ikhwan ne ko Saruriya ne ko Madakhila ne. Sannan ka zo ɓangaren Shi'a, ka zo ɓangaren 'yan Ƙur'aniyun, waɗannan ka haɗo su gaba ɗayansu. Tsakani da Allah akwai wanda Idris bai ci mutuncinsa ba? Babu wanda in an ajiye ka aka ce maka wannan ɓangarorin musuluncin gaba ɗaya da aka lissafa, alkhairin Idris, alkhairinsu ya fi faɗa a kansu ko sharri ya fi faɗa a kansu? Ka yi wa kanka wannan tambayar, ka yi wa kanka izina. Makin za ka bashi na cewa ya fi faɗan alkhairi ko ya fi faɗan ko ya fi afkawa mutane da sharri a kansu. In ka ɗauki Tijjaniya zagin su yake, in ka ɗauki Ƙadiriya zagin su yake, in ka ɗauki Izalawan zagin su yake, Izalatu zagin su yake yi, Saruriya zagin su yake yi, Madakila zagin su yake yi, Ikhwan zagin su yake yi, yan Shi'a zagin su yake yi, yan Qur'aniyun zagin su yake, kowa zagi yake yi. To ina tambayan ka saboda Allah, idan dai fa lahira gaskiya ce, lahira gaskiya ce kuma kun yadda a wajen ku, in dai ba mu ƙarya kuke faɗa da bakin ku ba, in dai har kun yadda lahira gaskiya ne, za a je lahira, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsayar da shi. Waɗannan bayin Allah da ya zaga na kowane ɓangare ya zaga, za a yi shari'a? Kuma zai yiwu a ce dukkan ɓangarorin nan sun ɓata, shi kaɗai Allah zai ba wa gaskiya, shi kaɗai ne ɓaci ne kaɗai shiryayye. To kun ga ana cikin matsala. In dai ana bin haƙƙin bayin Allah a lahira, to dole za a tambaye shi wannan. Tijjaniyan da ya zaga tun daga kan matattunmu har rayayyunmu ya zaga duka. Ƙadiriya tun daga kan matattu har rayayyu ya zaga. Izalawan ya zaga, tu ya zaga, salafiyan ya zaga, madakilan, saruriyan, ikhwan din, yan qur'aniyun din, yan shi'an, kowa ya zaga. In kuma akwai shari'a a lahira, dole kun san za a nemi haƙƙin waɗannan bayin Allah. To ashe almajiransa, in kuna da hankali, me ya kamata ku yi? Wanda duk dakta ya zage shi masa wani abu, don Allah ya yafe, ya haƙuri. Za a samu da yawa daga cikinsu sun yafe. Akwai ɗan siyasan da ake faɗa ɗazu, ya ce wallahi shi kan haƙƙinsa abin da ya masa bai yafe ba sai an je lahira. Saɓanin gwamnan Bauchi Ƙaura da ya je, shi kun ga da ya je ta'aziyyan sai abin da ya ce duk abin da ya min na yafe masa. To alhamdulillah. To akwai waɗanda kuma suna nan su sun ce ba za su yafe ba, suna nan sun ce ba za su yafe ba. Me ya kamata ku yi? Kuma yanzu zan ba ku misali da wasu bidiyoyi guda uku kafin na buɗe waya. Ba wani cin mutunci ko zagi ko ƙasƙantar da mutum. Ga wannan bidiyoyin jama'a, da Allah nake so mu saurara.
Ya je ta'aziyya. Ɗan gidan Rasul Jarima ya rasu, duk har limamin Izala ya je ta'aziyya. Wani su mata kalmar su a hannu. A lokacin da fito na kalubalance su, ya ce mutane da kuke ce musu mushrikai, kuke ce musu kafirai, kuma ku je ta'aziyya, ta'aziyya ba shine Allah ya gafarta masa ya masa rahama. Ba ku warware kanku ba. Na ce za a mayar muku da raddi, sai ga daga cikin ƙwarin Bauchi, three idiots ɗin Bauchi, ya fito yana musu raddi. Ku sha social media, kaga magana da faɗa ta zo ta tabbata. Da ya hana duk saɓanin da suke yi ba, suna kiran 'yan Kadiriya mushrikai, 'yan Tijjaniya mushrikai, su je su haɗu a ofishin shugaban ƙasa, su rungumi juna, su yi hoto, su haɗu a ofishin gwamna, su yi hoto. Amma ɗan gidan Rasul Jarima ya rasu, duk har limamin Izala ya je ta'aziyya. Wani su mata kalmar su a hannu. A lokacin da fito na kalubalance su, ya ce mutane da kuke ce musu mushrikai, kuke ce musu kafirai, kuma ku je ta'aziyya, ta'aziyya ba shine Allah ya gafarta masa ya masa rahama. Ba ku warware kanku ba. Na ce za a mayar muku da raddi, sai ga daga cikin ƙwarin Bauchi, three idiots ɗin Bauchi, ya fito yana musu raddi.
To kun ga yanzu dan Allah, dan Allah muna magana ta Allah ne, ni na so mu yi magana ta Allah. Yanda su matsalan ku salafiya, yanda zuciyarku take haka kuke kallon mutane. Yanda zuciyarku take ɗanya gurin rashin imani haka kuke kallon mutane, ba haka ba ne. Mu in kun ji ɗazu wani ya kira ni da sa dan Allah malam ana ta zagin kuna zagin Dr. Idris. Na ce waye zagi? A yan ɗariƙa kaga wani ya zage shi, ya zagi uwarsa ko ubansa? Zagi daban, faɗan laifin da ya yi yana raye a faɗa bayan ya mutu daban. Zagi manzon Allah ya hana, amma laifin da ya yi kaman wannan gashi mun danna yanzu. Dan girman Allah, inda mutanen nan suna da hankali, ya kamata ko me aka yi Idris ku yi fushin wai an taɓa shi bayan ya mutu. Yanzu kun ji fa nan na farko Maulan mu Shehu Dahiru Usman Bauchi ya kira shi da rasul jarima, wanda Shehu Dahiru Bauchi ko sanin sa bai yi ba, bai san ka ba, bai taba magana akan ka ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ɗansa da ya rasu ka yi challenging ɗin ƴan uwanka ƴan wahabiyya, dan me suka je suka yi ta'aziyya? Ta'aziyyan cewan Allah ya ji kansa fa. Ta'aziyya ma'ana Allah ya ji kansa, ma'ana ya mutu kafiri a wajenka, bai kamata a ce Allah ya ji kansa ba. To yanzu bayan wannan maganan ku kuna da wani abin da za ku ci wa mutane? Me za ku ci saboda Allah fa? Da wani da tafin kafa kuke tunani ko da ƙwaƙwalwa? Da tafin kafa kuke tunani ko da ƙwaƙwalwa? Sannan abu na gaba, bidiyo na ni a cikin bidiyon gashi ya zage ni da ni da yan uwana, ya kira mu three idiot. Kuma kai ka san ba mu yafi ba dai akwai ta ko? Ya kira mu three idiot, ƙwarin Bauchi. Maganar da na yi na cewan Isa Ali Pantami da wasu malaman Izala sun je takalminsu a hannu, sai gashi yana kiran mu three idiot. Ka gani? Ya faɗa, ya kamar yadda na ga wani ya faɗa, ya ce ya faɗa rasul jarima, eh dama ni ma na faɗa, ya faɗa gashi. Da ya faɗa kuma me ya sakamako? Yana karɓanta yanzu. Kai ma muna daɗa taya maka, ci gaba da faɗa, ana daɗa rubuta masa. Ana daɗa rubuta masa. To kun ga sai yasa muke faɗa irin waɗannan abubuwan dole a duba su, dole a yi gyara. Wannan kenan. Dole a duba su a yi gyara. To bayan wannan yan uwa bari ku ji, ku sha mamaki. Abin da ku gane mutumin nan ba zai fita a kansa ba. Ba zai fita a kansa ba. Bari ku sha wani mamaki. Yanzu saboda Allah, yanzu saboda Allah ga wannan bidiyon. Ina son da Allah jama'a ku daure ku saurari wannan bidiyon.
Ana tuhumarsa. Su sun san haka. Ibrahim Yas currency fake money ana tuhumarsa. Su sun san haka. Ibrahim Yas ba ci masa mutunci dami ba, amma da ya zo ƙasar nan kowa ya ga abin da ya yi. Ya yi aure a Kano. Da ya je ƙasar Igala ya yi aure. Da ya je ƙasar Nufe Nufa ya yi aure. Kuma yi auren nan, auren bai wuce kwanta ne ta kwana ɗaya ya tafi ya tsallaka ya batta kenan. Kuma yana da mata huɗu a Senegal. Da ya je Zaria ma an bashi mata. To ya ne? Waɗannan fa su waliyan da ake kar a ba su, kuma su ake karewa. Amma waɗannan na Qur'ani an tabbatar da salaharsu. Ba su da abun suka. Qur'ani bai soke su ba. Qur'ani ya soki waɗannan. Ga rubuce-rubucen su duka. Ga rubuce-rubucen su.
To yanzu dan Allah yan uwa, idan dai lahira gaskiya ne akwai shari'a. In dai lahira gaskiya ne, lahira ba wasa bace, akwai ta. Akwai shari'a a lahira. Shehu Tijjani ya zarge shi da buga kuɗin jabu. Wannan magana suna maimaitawa. In za ka ritsa su ina hujjansu, ina Shehu Tijjani ya yi, ina masdarin maganan na haƙiƙa ba na sharri ba, ba za su iya kawowa ba. Shehu Ibrahim ya yi aure a Kano, ya yi aure a Zaria, in ji shi ba. Ya yi aure a Kano, ya yi aure a Zaria, ya yi aure Igala ne ko da Ibra. Wai kuma duk matan da ya aura sai ya tafi ya batta a gurin. Wannan magana ita kadai ta isa ta hana su ya shiga ramar Allah. Ita kadai. Tunda dai ƙarya yake yi. Shehu Ibrahim ya yi aure a Kano, nuna matan ina take. Ya yi aure a Zaria, nuna matan. In kana Zaria kai mu gidan matan da Shehu Ibrahim ya aura. Ya aure Ibra ko Igala, kai mu gurin. Ya yi aure a Bauchi, kai mu gurin. Sharrin da Albanin Zaria ya faɗa shi ma ya hau kai. Wanda wannan magana duka ƙarya suke yi. In za a bi ta yanzu da wannan magana suna wuta. Suna wuta. Wannan shine magana gaskiya. Da dai in ka ce ba sa wuta, ƙaryata nuna matan Shehu Ibrahim din a Bauchi, nuna a Kanan, nuna a Zaria, nuna a ko ina da ka faɗa a sauran garuruwan da ka faɗa. Kun gani? To duk ba wannan ba, the worst part of it. The worst part of it, yan uwa. Bayan wannan abin da ya shafi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abin da ya shafi girman Annabi Muhammadu. Wannan fa ana maganan haƙƙin mutane ne. Abin da ya shafi girman Annabi Muhammadu, bari ku ji, bari ku ji yan uwa, dala saurara.
Ku yi ku je ku yi inna abi wa abaka ku yi da ku faɗa ku je ku faɗa. Ko me da ku yi ku je ku yi inna abi wa abaka finnari. Ka san abin da ba su so mu je kenan.
Anya ba shine ko a jahannama ba? Ba ubansa ne a jahannama ba? Ba uwarsa ce a jahannama ba?
In yayi wasa da wannan aƙida ya mutu a kanta, anya alkhairi ne gare shi? Wace riba mutum zai samu ya ce iyayen annabi 'yan wuta ne?
To kun ji, duk abin da za ku je ku yi ku faɗa, sai ya jawo hadisi inna abi wa abaka finnari, wannan tatsuniyar inna abi wa abaka finnari. Ko me za ku yi ku yi, ba abin da za mu yi, amma mala'iku suna nasu yanzu. Ya ƙimi, mala'iku suna nasu yanzu, mu ba abin da za mu yi, amma mala'iku suna nasu yanzu. Kuma a nan gurin ka rasa ina zuciyar musulmi yake, kana kiran kanka musulmi. Mutumin nan ya zo yana kai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wuta, amma a lokaci ɗaya wai kai kuma kana ƙoƙarin cewa shi ba ɗan wuta ba ne, shi ɗan aljanna ne. Habba da Allah, ina notocin ƙwaƙwalwanku da tunaninku yake? Ai wannan hadisi Muslim ne ya rawaito daga annabi, tabbas annabi ya faɗa. Tsakanin Muslim da annabi shekara 200, shekara 200. Kai ka ce yanda yake nuna abin ya tabbata kaman ga shiga annabi manzo Allah ya gaya mai, kaman ga shiga manzo Allah annabi ya gaya mai. Lokaci ɗaya yana kafirta iyayen annabi, shi kuma kuna so Allah ya tsumbula shi aljanna, an taɓa ku. Ai wallahi tallahi ya mutu daren juma'a, ya mutu da kalman shahada, ƙarya, ina shaida babu, ina shaida babu. Ka ƙaddara wannan maganan, wannan mutuwar ta Dr. Jaki, ka ƙaddara mutuwan nan ba ma irin ɗaya daga cikin shehunan mu a ce ya rasu ba, ka ɗauka Abul Fati ne ya rasu, ko ɗaya daga cikin wasu masu tsole mai ido ya rasu. In aka dinga huɗuban sati, shi ni ma ya lissafa na a karamansa ne na mutu, tunda kun ga an lissafa Sarkin Bauchi ya mutu, IPO case din ya mutu, DPO ya mutu, wane wane ya mutu, da sun mutu sun bar da'awan. To kai ma gashi ka mutu, sai yaya? Mutuwa ana gorinta ne, kowa zai mutu, waye ba zai mutu ba? Waye ba zai mutu ba? Zan mutu, zaka mutu, kowa zai mutu, me a ciki? Kafin kai an mun mutu, bayan ka za a mun mutu. To me gori a abin mutuwa? Kana yi wa mutane wane wane ya mutu, wane wane ya mutu. Ku hararo yanzu a ce ɗaya ne daga cikinmu masu da'awa, mu abokan gwagwarmayansa, ɗayanmu ne ya mutu, ku hararo me zai faɗa? Mutumin da har jira yake yi, akwai maganganu dan faɗe su. Amma sai wane ya mutu yana nufin Shehu Dahiru Usman Bauchi, wai sai ya Shehu Dahiru Bauchi ya rasu zai fito da su. To ba mu sani ba yanzu zaka dawo daga kabari ne ka fito da su ko ya za yi? Inda dama aqidan ku akwai wanda yake dawowa daga kabari ya fito, har ya fito ma ana masa azaba a gan shi. Har ya fito ma ana masa azaba a gan shi. Ibnu Taymiya yana nan a rubuce a cikin littafinsa. To yanzu ga Dr. Jakin ya mutu, kai kuma yaya kenan? Sai yasa ba a yi wa motar gawa dariya. Ba a yi wa motar gawa dariya. In an ɗauke wani kana masa dariya yau, kar ka yi mamaki ba da jimawa ba kai ma a ganka, ko mun daɗewar lokaci ko mun daɗewar lokaci za a ganka. Wannan ita ce maganar gaskiya. Wannan mutumin ya sauka layi. Ku dai in za ku nema masa gafara ku nema masa, amma mu tunda mu mushrikai ne a wajen ku, yan bidi'a ne a wajen ku, kun ga ai neman gafaran mushriki ba za ta yi amfani ba, neman gafaran ɗan bidi'a ba za ta yi amfani ba. To me yasa za ku ji haushi tunda kun ce mu mushrikai ne, yan bidi'a ne, in ba mu nema mai gafara ba kuma sai ku ji haushi, sai ku fasata. Awo dama neman gafaran mushriki tana da kyau, neman gafaran ɗan bidi'a tana da kyau. To ba za mu nema masa gafara ba saboda dalilai. Saboda dalilai. Duk mai kafirta iyayen annabi ɗan wuta ne. Wannan shine kawai. Duk mai kafirta iyayen annabi ɗan wuta ne, shine ɗan wuta. Dan haka ku ji da kyau, Sayyiduna Abdullahi mahaifin Sayyiduna Rasulullahi ɗan aljanna ne, Dr. Jaki ne ɗan wuta. Sayyidatuna Amina mahaifiyar Annabi Muhammadu ‘yar aljanna ce, Dr. Jaki ne ɗan wuta. In ka isa fito ka akasta maganan nawa yanda na faɗa, shi kuma ka ce yana aljanna su suna wani guri, fito ka akasta. Mun zaɓi iyayen annabi mun bar Dr. Jaki. Kuma sannan yanda Dr. Jaki ya kafirta shehunanmu, ya mushirikantar da su, ya arnantar da su, to ba mu yadda shehunanmu mushrikai ba ne, ba mu yadda shehunanmu arna ba ne, shi ne arne, shi ne mushriki. Shi ne arne, shi ne mushriki. Ya mutu da la ilaha illallah, kawo gurin ina yake? Haka ku zo ku gaya mana. Kowa in ya ga dama ma ya faɗa ya ce mamacinsa ya mutu da la ilaha, ya mutu daren juma'a. Ku ji ina ƙara maimaita muku, wannan ita ce magana.
Annabi ne ma'auni, annabi ne ma'auni sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba gurin da aka ce wannan mutum to ta yaya ma zai yi mutu da haka? Dan zagin da yawa mutane. Ai ga jana'izansa an ce wani ma da ya kira ni ɗazu sai ya ce min ai na ga NSA ya zo ya bashi tazkiya, baka ga Nuhu Ribadu ya zo ya ce bai taɓa ganin jana'iza irin. Na ce Allahu Akbar, yanzu kuma Nuhu Ribadu ne zai baku certificate ɗin aljanna. Manya. Nuhu Ribadu ne zai baku certificate ɗin aljanna. Duk yanda aka cika a jana'izansa ya kai yanda aka cika a jana'izan Bob Marley, da yanda aka cika a jana'izansa ya kai yanda aka cika a jana'izan Michael Jackson. Ba da haka ake aunawa ba. Sai na Abu Zarr al-Ghifari shi ɗaya ya rasu, mutum ɗaya ne ya masa sallah ya sa shi, ko mutane kaɗan ne suka yi masa sallah suka sa shi a kabari, amma yana aljanna. Kuma me yi amfanin wannan? In duk duniya ne ta haɗu karan kaf, har da aljanu da mala'iku su sauko su yi wa Dr. Jaki sallah, tsakaninsa da annabi babu kyau, wallahi wuta zai tafi. Saboda annabi shi kaɗai ya rinjayi duk wannan duniyar gaba ɗaya. Shi kaɗai in ka ɓata da kowa ka daidaita da annabi ka tsira, amma in ka saita da kowa ka ɓata da annabi ka halaka. Nan shine maganar da muke take muku ciwo. Mu ba mu muka hukunta shi ba, kuma magana ce ƙwaya ɗaya. Abu na gaba, mutumin nan shi ya fito, yan uwa ku ji da kyau. Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce wa manzo Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba sai dan ka zamanto rahama wa dukkan halittu. Halittu Allah, annabi Allah ya kawo shi ya zamanto rahama ne wa halittu. Manzo Allah ya faɗa a hadisi ya ce inna ma ana rahamatun muhudatun, ni ne rahamar da Allah ya ɗauke ni kyauta ya ba wa halitta. Sai aka samu wani ya fito ya ce wannan rahamar bana buƙatan taimakonta. Fassaran maganansa ko ku so ko ku ƙi shine ba zai shiga cikin rahamar Allah ba, ɗan wuta ne. Shine fassarar magana. Mu muka ce ya ce baya son taimakon annabi, mu muka faɗa? Shi da bakinsa ya faɗa, ya ce baya son taimakon manzon Allah. To meye laifi? Mun masa addu'a da irin abin da ya roƙa wa kansa. Shi ya ce baya son fa taimakon annabi. Bawan Allah nan shi ya faɗa, ya ce baya son taimakon annabi. A ya mutu, ya mutu, ya yi kaza. Bai san mutanen da suka Shehu Tijjani yana raye, ya zagi Shehu Tijjani. Bai rayu da Shehu Tijjani ba, kusan abin da yake tsakaninsa da Shehu Tijjani ya kusan shekara 300, ya zagi Shehu Tijjani. Bai rayu da Shehu Ibrahim ba, Shehu Ibrahim ya rasu, ya zagi Shehu Ibrahim, ya kafirta shi, ya yi masa ƙazafi, ya yi masa ƙarya. Ba haka ba ne? Malamai nawa wanda bai rayu da su ba ya zage su, ya musu ƙarya, ya musu ƙazafi. Waɗanda suke raye ɗin kullum cikin cin mutuncinsu da ya musu ƙazafi da ya musu ƙarya. Kai dai yanzu in baka biro, in dai kai ba ƙaramin tantirin mara adalci ba ne, in ce ka yi makin Dr. Jaki abin da ya yi. Dr. Jaki abin da ya yi, shin abin da ya yi ɗin nan daidai ya yi wato tsakaninsa da musulman Najeriya gaba ɗaya na kowane ɓangare, da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a da 'yan izala da koma suwaye, tsakaninsa da su alkhairi ya fi faɗa a kansu ko sharri ya fi faɗa a kansu? Ka yi makin kai da kanka, a wanne za ka sa shi? Kai ka san za ka sa shi a mazaunin mai ambato sharri ne. Manzo Allah ya faɗa wa hal yakubbu an-nas ala manakhirihim illa hasaidu alsanatihim. Ba abin da yake jefa mutane cikin wuta, manzo Allah ya ce sai abin da harasan su suka noma suka girba. Harcensa ya saba da zagin al'umman annabi, da cin mutuncin manzon Allah, da ƙazafi wa al'umman annabi, da zagi, da yi musu yarfe. Abin da yake yi wa mutane kenan. Kuma abin da ya raini waɗanda suke jikinsa kenan, su yi zagi, su yi ƙazafi, su yi ƙarya. Amma za ka ɗauko wajen karatu, karatu ma za ka ga shi kansa bai iya ja ba. Shi kansa ubangidansu Dr. Jaki bai iya ja ba. Karatuttukan nasa gashi nan suna nan. Namurruha kama ja, haka yake faɗa. Qur'ani ya ja ba daidai ba, ya ɓata wani irin ɓatawa, mummunan lahani. Mummunan lahani daga kaji ɓatawan ka san ba ɓatawa ba ne na kuskuren baki, ɓatawa ne na rashin iyawa. Baki duni jami'an sun malatan zuruni, haka bai ke karanta Qur'ani. Baki duni jami'an sun malatan zuruni. Yanzu ana magana ku cika mutane, ku ba mutane tsoro, kowa ya sako gemu da dangalallen wando. Dole kowa ya kame malam jama'ansa an cika, an cika da cikansa shi. Duk duniya gaba ɗaya ta ta mai sallah in bai sasanta da annabi ba dan wuta ne. Annabi Allah yake auna kowa da shi, ba yawan mutane ba. Da annabi kuma sannan wato waɗannan mutanen ba ku da kunya. Ka ce ba ka san taimakon annabi, Sai ka zo kuma kana ɗauko hadisin annabi, annabi ya ce wanda ya mutu ran juma'a zai shiga aljanna. A'a, ya baka sai ka je ka nemo hadisin babanka ko hadisin gidanku, je ka nemo, je ka nemo. Amma daga ka zo ka ɗauko hadisin annabi ya ce wanda ya mutu ran juma'a shekara san kun ga duk fa sun karyata kansu, ba sa son taimakon annabi, amma suna nemo hadisin da annabi ya ce wanda ya mutu ran juma'a ga sakamakonsa. To ya ba kwa son taimakonsa yake? Ashe kuna son taimakonsa kenan. Ba kwa son taimakon annabi, kuna ɗauko hadisin manzo Allah da ya ce wanda muminai suka yi masa sallah a bayansa su 40, kuna nemo wannan hadisin. To ku kaddara mutane tiriliyan 1 ne suka yi sallah a bayansa, in aƙidan su ba sa son taimakon annabi, da shi da su duk yan wuta ne, yan wuta ne suka yi wa ɗan wuta sallah, in dai ba sa son taimakon annabi. In dai ba sa son taimakon annabi. Kuma abu ne mai sauƙi, ba ga bidiyo ba, ɗazu nake ganin wasu yan uwa daga cikin yaran mu sun sa a feji. Sun sa a feji. Ɗazun nan nake gani. Wani bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, ya rubuta, ni ina tare da mahaifan annabi Muhammadu, Allah ka yi min masauki da mahaifan annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wanda yake tare da Dr. Jaki shi ma ya ce Allah ya mai masauki da shi. To mu ma muna faɗa, ya Ubangiji, duk yanda ka kai Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina muƙamin mu bai kai ba, amma muna kamun kafa da annabi, Allah ka haɗa mu da iyayensa saboda ƙaunar da muke musu da san su da muke yi, Allah ka tashe mu da iyayen annabi. Kai in ka isa yi addu'a ka ce Allah kar ya tashe ka da iyayen annabi, ya tashe ka da Dr. Jaki, ba shikenan ma magana ta raba kanta. Kai addu'a Allah ya tashe ka da shi, me a ciki? Kowa abin da yake nema fata shi yake raba wa kansa. Mutumin nan ku daina fushi, mu ba mu zage shi ba, mu ba mu ce kaza ba. Mu kun ce mana mushrikai, kun ce mana yan bidiya, to kuskure ne fa mushriki yayi wa mai tauhidi addu'a, ba ku ka faɗa ba ne? Ko ka faɗa. Kuskure ne ba ɗan bidiya yayi wa ɗan sunna addu'a. To saboda wai ba ma son addu'an yan mushrikan nan da yan bidiyan nan da kuke faɗa ta shafe shi, sai yasa muka ce to bari mu bakku da shi. Eh, mu bakku ku yi masa addu'a. Sai dai waɗanda kuke cewa mushrikan nan, waɗanda kuke cewa yan bid'an nan, suna da itikadin neman taimakon annabi. Sun san sallar su ba za ta iya kwatan su ba, amma annabi zai iya kwatan su. Mu mun san azumin mu ba zai ƙwace mu ba, amma annabi zai iya kwatan mu. Mun san zakkan mu ba za ta iya kwatan mu ba, amma annabi zai iya kwatan mu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wancan ya dogara da sallansa da zakkansa, ya je lahira baya son taimakon annabi. Annabin kuma ya gaya mana cikin hadisi, mu da kuke cewa mushrikan, ya ce la yudkhilu ahadan minkum amaluhu aljannata wala ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi. Ɗayan ku aikinsa ba zai iya shigar da shi aljanna ba, sallarka ba za ta iya shigar da kai aljanna ba, in ji annabi. Zakkanka haka, azuminka haka, nafilanka haka, sadakanka haka. Annabi ya ce sai dai in Allah ya lulluɓe ka da rahamarsa. Rahaman nan kuma Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, annabi kai ne rahama. Dan haka mun fake da annabi Muhammadu. Allah ka ba mu taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka ba mu taimakon annabi. Da ba sa so Allah ka hana musu, ku daina fushi, ba fushi ba ne. Allah ka daina, Allah ka hana musu. Kuma abu ne zagin da yayi wa musulmai, tambaya muke, me ya haƙƙi? Ko Allah ba zai yi tambaya ba, a lahira ba a tambayan haƙƙin wani. To zagin da yayi mana, a ƙaddara mu mun yafe, wanda suka rasu fa da wanda ba su yafe ba fa. To Allah ya datar da mu. Na ji wasu ‘yan uwa suna sa cewa namban da na bayar ban rubuta daidai ba. To da Allah gashi zan faɗi namban, ‘yan uwa zan faɗa yanzu. Idan na faɗi namban da Allah wani sai ya rubuta min a ƙasa, sai ya yi tagging, saboda ba zai yiwu yanzu in yi editing ba. Amma ga namban nan, ga ta nan, 090 090 46 41 57 47, 090 46 41 57 47, 090 46 41 57 47. Dala da haka. Ok, wani ya ce sound, Allah sarki, ashe speaker ta faɗi. Gaskiya ne, afwan, speaker ce ta faɗi. 090 46 41 5747. Wannan ita ce lambar da za a kira. Madala ba zagi ba wani abu, mu mun faɗi matsayinmu ne. In ka zo ka buga kawai za mu tambaye ka, kai ma ka sani in kai abu za mu tambaye ka menene. Bari in buɗe layin, bari in buɗe layin yanzu insha Allah. Me ne matsayinka, me ne matsayinka dangane da Dangane da zage-zagen da ya yi mana da cin mutunci da kasafi da ya yi mana, shi ma ai Allah dai dole zai yi tambaya ko a lahira. To masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam, ba ma jin ka fa, ka yi magana. To wannan baya magana insha Allah. Bari mu ja magana ce muke yi ta domin Allah. Yadda su suke faɗa mu zuciyarmu ba haka ba ne. Ba haka ba ne, wannan dai ta'aziyya ce muke gabatarwa insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na barka, da wa muke tare?
Eh, muna tare da Malam Muhammad Muhammad.
Masha Allah, Malam Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To barka.
Barka da wannan lokaci.
Masha Allah, alhamdulillah.
Na'am.
Kaga topic ɗin da muke tattaunawa ko?
Makalla muna Eh, na ga topic da muke ake tattauna a kai.
Masha Allah, to na'am.
Kamar yadda ka faɗa a kan matsayin zage-zage da abubuwa da ya na cin mutunci a ɓangaren ku 'yan ɗariƙa da sauran ɓangarori.
Na'am.
To matsayar mu dai muna ganin cewa yanzu babu wani yadda za a yi a ce an yafe masa ko kuma wani abu. Tunda dai shi ya riga akan kasan mutanen mu yawanci in mutum ya mutu akan ce ai shi kenan shi kan ana tausaya masa da sauransu. To mu ma wanda ya tattaɓa a ɓangare akwai namu iyaye da malamai da wadda suka bar duniya.
Haka. Na'am.
To gaskiya ni ma ina tare da kai a wannan, saboda akwai malamanmu da ya taɓa sosai da sosai kuwa.
Gaskiya ne.
To gaskiya muna tare da bayanin da kai kuma mun ji daɗinsa sosai.
To alhamdulillah, dama mu abin da muke faɗa muke gaya wa su mutanensa, ina irin wannan da mutum da yake wannan gaban inda za su yi masa gata ba zage-zage ya kamata su yi ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai su faɗa malaminmu ya yi kuskure yana raye, to amma tun daga ya riga ya rasu, to da Allah duk wanda malam aka san malam ya zage shi muna ba da yawunsa, muna ba da haƙuri mu mabiyansa da 'ya'yansa, don Allah ku yi haƙuri, ku yafe.
Tunda ya aikata haka.
Tun da ya aikata ga bidiyo kaca-kaca, ga bidiyoyi nan sun fi 100
Sosai kuwa, sosai kuwa.
wanda ya yi. Don haka sai su ce malam don Allah a yafe wannan abun da malam ya yi, da Allah jama'a ku yafe. Kuma ni na tabbatar inda sun faɗa haka a irin wannan gabas zaka ga mutane suna ta maganan alhamdulillah mun yafe masa, mun yafe masa. To amma ba su yi haka ba, sai ya zamana sun ɗauki tarbiyyar da ya ba su, kuma su aka yi wa mutuwa su kuma suke ta zage-zage.
Gaskiya.
Na kasa gane irin wannan abu wallahi.
Gaskiya ne, da dai masoyansa na asali ne gafara ya kamata su nema masa akan kurakuransa da yi wa mutane.
Yawwa, su ya kamata su zamanto masoyansa na ainihi, sai su nema masa gafara da Allah tun sai dai sun ɗauke shi ma'asumi. Amma in ba masumi suka ɗauke shi ba sai su nema masa gafara. Wannan shine.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Allah ya rufa mana asiri.
Amin, amin, a tashi lafiya.
Allah ya rufa mana asiri. Mun gode, mun gode.
Masha Allah, masha Allah.
Jazakumullahu khairan. Allah ya sa mu dace. Wannan wallahi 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 wannan maganar da muke gaya muku, wallahi tallahi san ku ne yasa muke gaya muku wannan. Amma in ba wai san ku muke ba, ba abin da zai sa mu gaya muku haka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya maulaya.
Almajiri, ahlan bikum.
Marhaba. Ya gida.
Alhamdulillah, masha Allah, mun gode Allah, alhamdulillah.
Kana magana da Sharif Umar Almanzari.
Masha Allah, ahlan Sharif.
Ya gida.
Mun gode Allah, alhamdulillah. Na'am Sharif, bismillah.
Ya abubuwa.
Alhamdulillah, bar gaisuwan akarmakallah, bismillah, alhamdulillah.
Muna ta kallon dai abubuwa.
Eh.
Ake ta ni ina so in kawo wani hadisin da sahabbai ran da suka fi murna a rayuwa ran da aka ce musu almar'u ma man ahabba.
Allahu akbar, Allahu akbar, haka yake.
Ba haka ba, aka tambayi sahabbai almar'u ma man ahabba, suna ta tsalle suna ta jin daɗi da sauransu.
Gaskiya ne.
To mu ma Allah ya haɗa mu da irin wannan abin.
Amin, albarkan manzo Allah.
Masha Allah, Allah ya ƙara muku lafiya.
Amin, amin, almar'u ma mana abba, muna tare da annabi, Allah ka tashe mu da annabi.
Allah ya kiyaye ku. Wallahi tallahi duk wanda abin da kace, duk wanda yake zai zama tare da daktan nan, to ga hanya gashi ga abin da ya ce. Duk abin da yayi gashi bidiyo ne shi ya faɗa da bakinsa, ba wani fage ba ne ko wani abu.
Shikenan kalas.
A gasharin da ya washe Ibrahim mata a Zaria, mata a ina, mata a ina.
To dan Allah fa.
Kuma yanzu ka ce wa mabiyansa in kuna ganin sharri aka yi masa sai ku kawo, ku ce ga matan Shehu Ibrahim din a Zaria, ga matan Shehu Ibrahim a Kano, ga matan Shehu Ibrahim a Bauchi, ku kawo ina aka yi.
Wallahi. A nufe ya ce mahaddani fe.
To ka gani.
Shine wallahi yaƙi da fitowa yaƙi da waliyai, duk wannan waliyai ne suka jawo masa fitowa da duk wanda ya zagi waliyai, kamar Allah ya ce kamar
Allah Allah. Man azali waliyan faqad azantuhu bil harbi.
bil harb, kamar haka ne.
Allah ya sauke, Allah ya sauke.
Wallahi ya maulana.
Mun gode Sharif.
Ko abin ya girma ya ji hannan.
Mun gode Sharif. Mun gode Sharif.
Allah ya yi mana, mu dai mun gode Allah.
Mun gode, alhamdulillah, mun gode.
Allah ya saka da alkhairi, shukran.
Mun gode Sharif. Assalamu alaikum. Ga in Allah da mun ɗauki wayoyi uku ya isa, saboda dama dai a buɗe kasu ce ba a ba su uzuri ba, kamata a buɗe. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Na'am. Wa alaikum salam, muna jin ka, yi magana. To alhamdulillah. Da haka yan uwa, maganan da muke ɗin nan ba magana ba ne, shawara ce muke ba su. Wallahi shawara ce muke ba su, shawara ta domin Allah da Annabi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Ahlan wa sahlan. Ina magana da Mubashir ma. Wa alaikum salam.
Na'am.
Ahlan wa sahlan. Sai ana magana da Sayyidi Mubashir daga Fancan Khalifan Sharif Rabiu.
Eh, muna jin ka Malam Mubashir. To masha Allah, ahalan ahalan ahalan, barka.
Ce kamar mun ji abubuwa, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku lafiya.
Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Lallai wannan bawan Allah ya tafi ya bar baya da kura ba ɗan kaɗan ba, domin mu masoya manzon Allah ba za mu taɓa yafe masa ba.
Haka.
Ya sa mu kuka, ya sa mu zubar da hawaye ba ɗan kaɗan ba.
In gani ko?
In ya gama da gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo kan waliyai bayin Allah, musamman ne yake cin mutuncin Maulan Mushodayo.
Gaskiya ne.
Abin da yana mana zafi, yana mana ciwo, har ya sa masa suna Ra'asul Jarima, wannan suna yana damuna.
To ka gani yanzu ya je ya tabbatar ai.
Kuma Allah ya wallahi ba za mu yafe masa ba. Wannan suna da ya sa mashi wadayar, wallahi abin yana cin mana tuwa ƙwarya sosai, kuma da wannan kadai ya isa Allah ya kama shi.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da haka muna godiya, Allah ya saka muku da alheri, mu kuma Allah ya bi mana hakkin mu a wajen shi, domin lallai ya cutar da zukatan
Gaskiya ne.
mun gode, mun gode sosai, Allah ya saka muku da alheri.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Insha Allah yau zargin da ake mana cewa mu 'yan ɗariƙa muna raba aljanna, muna kaza, wai yau sai gashi ɗan izala ne sai a nuno wani kabari kamar an kwara ruwan fiye wata ne a ciki ko me, sai a ce wai ga ruwa ya bulbulo daga kabarin. Ga annabi kun juya annabi baya kun je kuna neman ruwa a kabari, ko faro aka zuba a ciki, ko faro ne ke bulbulowa daga kabarin, akwai matsala. Allah ya sauƙi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, na'am.
Malam, barka da dare.
Yau barka dai, sannu ala.
Barka da kuma.
Alhamdulillah.
Ni tambaya ce gare da malam.
Allah ya sa na sani.
Tambayar da nake da ita ita ce wanda wato duk wanda ya zagi Shehu Tijjani kafiri ne, kamar yadda na ga wani malami ɗin ya faɗa.
Na'am, shine tambayar?
Eh, shine tambaya to wai shine tambaya na. Shi a ba wani ba ba nan tambaya.
Bayan ce ba wani? To zan baka.
To shi me matsayin shi na wanda har ya kai wannan matsayin na idan aka zage shi a za a mutum ya zama kafiri?
Eh, wanda ya zagi Shehu Tijjani ba wai dan yanda abin yake mufassal ba dan haƙƙin wai Shehu Tijjani a kansa ba, saboda abin da Shehu Tijjani yake ɗauke da shi bayan an gaya masa kuma sai ya zagi Shehu Tijjani akan haka. To aka ga bai zagi Shehu Tijjani ba sai da ya fahimci me Shehu Tijjani yake ɗauke da shi. Misali ɗariƙan nan ta Shehu Tijjani, istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah, sai ka zagi Shehu Tijjani akan haka. To dan me kai zagin? Sababin illan da yasa ka zagi Shehu Tijjani saboda wannan sababin. Ko an gaya maka Shehu Tijjani jinin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi wannan zagin, kaga ka zagi Shehu Tijjani da wannan dalilin. Sai yasa kamar yanzu musulunci ne, ƙa'ida yanda musulunci, kamar yanzu a cikin sauran karatuttuka na musulunci zaka ga misali ai akwai malaman da suka tafi kafirai waɗanda suke sallallahu alaihi wasallam, akwai kafirai waɗanda suke masu kira ta WhatsApp su daina kira ta WhatsApp, ba ta WhatsApp zan amsa kiransu ba. Da haka waɗanda suke kafirai waɗanda suke Wato wani yanki wanda da'awan musulunci na gaskiya bai je musu ba. Idan da'awan musulunci na gaskiya bai je musu ba, sai zamana sun kafirta ko kuma musulunci ya je musu akan Barista Ahmad Tijjani, afwan, a daina kira. Da haka da'awan musulunci bai je musu ba. Da da'awan musulunci bai je musu ba, sai zamana sun juya wa musulunci baya ko sun yi kaza, to akan duba ma wasu malamai daga ciki sun tafi za a sa su a cikin alul fatara. Kaga a cikin alul fataran da za a sa su, da sun fahimci musulunci gaskiya ne suka juya saboda ta'annuti da girman kai, kaga waɗannan yan wuta ne. Amma ba su fahimci gaskiyansa ba. To Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, da me wani niyya ka zagi Shehu Tijjani? Ka gane abin da Shehu Tijjani ya zo da shi gaskiya ne, ka gane jikan annabi ne waliyi, kai zagi. To kaga wannan ai shikenan, yana nan haka yanda Shehu Tijjani ya faɗa, tabbas maganansa ne, man sabbana wa lam yatub ko man sabbana in lam yatub mata kafiran, gaskiya ne maganan Shehu Tijjani.
To kamar wannan magana da ka karanta haka, ni ma na ga wani malami na faɗin haka ɗin.
Yanzu dai tambaya ne na baka amsa, ya haƙuri.
To amma kaga kamar irin wannan dogon bayanin da
Yanzu ya haƙuri, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Kana ji?
ina zan samu shi wannan
Saurare ni mana. Yanzu kar ka ɗaga ni daga kan topic ɗin da na yi, na baka ansa ne, sai sa na ce maka iya tambayan ka kenan ba dan dalili ba. Maganar da muke yi a nan, ka ji ni da kyau. Muna magana ne akan mutumin da ya zo ya yi ƙazafi, ya yi ƙarya, ya zagi wasu malamai, ya ci mutuncinsu, ya ce baya son neman taimakon manzon Allah, ya kafirta iyayen manzon Allah. Sannan wannan mutumin ya mutu akan haka. To akan wannan maganar muke. Kar ka ɗaga ni ka mai da ni kan Shehu Tijjani, ni ba a sauƙi yana kan topic. Tambayar da na baka, na baka amsa, ran da kake ƙara buƙatan ƙarin bayani sai ka dawo. Yanzu kar ka sauƙe na kan topic ɗin da nake.
ba ka da sun yi tambaya kenan, to ba
Eh, ba na son ka yi tambaya ba, ka yi tambaya akan topic. Yanzu kai yanzu to me to tsaya. Yanzu kai me matsayin ka wanda ya kafirta iyayen annabi, shi kuma yana aljanna, shi ko kuma yana ina?
a shi malam ba hadisi ne karanta ba.
Ai Allah sarki, da aka yi hadisin wanda ya rawaito hadisin nan tsakaninsa da manzon Allah shekara 200, bayan an gaya masa ishara ya zo masa cewan hadisin ya ci karo da Alƙur'ani. An gaya masa ga Ƙur'ani ƙarara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa hadisin ya ci karo da Alƙur'ani, ya sani aka gaya masa, kuma ya ci gaba da kafirtawa cewan ko me za ku faɗa ku faɗa, wane babansa yana wuta. Ba haka ya faɗa ba? Kana ji na yi? Ya ka kashe? A'a. Da labarista Ahmad Tijjani ya daina. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina tambaya daga nan Gombe.
Daga ina ne?
Garin Gombe.
To barka, Allah ya sa na sani. Akan topic, kaji topic din da ake yi ko?
Eh, a kan topic ɗin zan yi tambaya.
To Allah ya sa na sani.
Yawa, yanzu maganar da kai kan ciwon kare ya ɗauke ka daga topic ya mai da kai kan wani abu daban, mun fahimci cewar kamar ni ba ka so ka sauka ba.
Ai kai ma zaka sauka kan topic. In zaka yi topic kaji maganan da ake, kaji tambayar, barin ƙara gaya maka abin da na yi magana kai. Mutum ne, yawwa, mutum ne ya faɗa ya ƙarara ya ce baya son taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To ina ji. Eh,
Sannan ya buɗi baki ya ce ko me za ku faɗa ku faɗa, iyayen wane suna wuta, ya kira sunan Annabi Muhammadu.
eh,
Sannan aka kama shi da ƙarya wa waɗansu daga cikin al'umman manzon Allah, ya yi musu ƙazafi, ya faɗi abin da babu a kansu bayan ya mutu, na cin mutunci da zagi da nuna cewa ba za a nema musu gafara ba.
eh, eh, eh.
Wannan mutumin me matsayinsa
Matsayinsa?
bayan ya mutu?
Matsayinsa ko kuma sakamakonsa? Ai matsayi daban, sakamako daban.
Shi ɗin ne sakamakon, ka gane Hausan ai.
Yawa, to sakamakonsa shine ni a yanda na ji kaman bayan da ka faɗa ba haka ya faɗa ba.
A yanzu misali ai ka ji me na faɗa dai ko?
Eh, amma shi ma na ji na shi kuma na ji ya saba haka.
Ka ji bayanin da na danna duka, bidiyoyin da na danna duka ka saurare su?
Na ji bayanin ka sai na ji na shi ya san bambanci manufansa.
A odiyon da na danna muryoyinsa ka ji?
Na ji abin da ka saka.
Me na sa? Wanne na fara sa?
Sauraron abin da ka sa shi ya sa na kira ka yanzu.
Eh, shine me na sa, wani audio na sa, saboda ta ga ai jama'a suna jin ka yanzu.
Ya haƙuri.
Kana magana kamar ya nuna baya son manzon Allah ya taimake shi.
Eh, amma ya faɗa hakan, ya ce baya son taimakon annabi, ya faɗa ko bai faɗa ba?
Shi ka saka. An bar ta ya ƙarasa bayanin nashi?
A sosai, ai karam kalla misali, ai ka ce ka ji abin da ya faɗa. A cikin jawabansa ya faɗa, ya ce ko me za ku faɗa ku faɗa, ba ma son taimakon annabi, ba ma son taimakonsa, ba na son taimakon Tijjani, ba na son taimakon Inyasi, ba na son taimakon Abdulkadiri, ba na son taimakon Shehu Usman Dan Fodiyo, a yanda yake faɗa fa, a yanda yake faɗa. Sai ya ce ko taimakon manzon Allah ma baya so. Tsakaninka da Allah, ka taɓa jin ya faɗa ka ko bai taɓa faɗa ba?
Na taɓa jin ya faɗa, amma ban fahimce shi yadda ka fahimta ba.
Ya dai ce baya son taimakon manzon Allah.
Idan zai faɗi zai kira sunan Allah, haka yi magana kai.
Ba shi bai faɗa haka ba, kai yanzu kake wannan ƙarin. Abin da yake akwai, ka iya haƙuri, tsaya ka ji ɗan uwa.
A'a.
Abin da yasa na buɗe waya saboda ina son ya zamana abin da za mu yi, mu daga ɓangaren mu yi masa adalci, kuma daga ɓangaren ku ku yi adalci.
Ina jin.
Ka fahimce ni?
Eh, eh.
Yawwa, abin da nake so kuma in ba haka ba ne ya zamana ya tabbata min abin da na faɗa ba haka ba ne, ka gyara min sai in sauka ai. Zalika ma kunna na bugi. Amma abin da muke faɗa shine tsakaninka da Allah ka ji lokacin da ya faɗa abin da na faɗo ɗin nan, bana son ya ce baya son taimakon Tijjani, baya son taimakon Abdulkadir, baya son taimakon Inyasi, baya son taimakon Shehu Usman Dan Fodiyo, ya ce ko taimakon manzon Allah baya so. Dan girman Allah ka ji ya faɗa ko bai faɗa ba?
Akwai abin da ya ƙarasa malam, ba ka ƙarasa gurin ba.
Me ya ƙarasa a kai?
Yace in ya zo shi faɗuwa daidai inda Allah ne ke da wannan ikon to zai kira Allah. Amma kuma shi da kansa ya ce ba son taimakon ma iyarsa a lahira na manzon Allah yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba taimako ya ce ba, ba taimako ya ce ba, ba taimako ya ce ba.
Ka kawo taimako.
Kaga sai yasa na ce maka ni na fi ka ji abin da ya faɗa, ya ce ka ji. Ya ce ko a lahira ba taimako ba, ya ce baya son ceton mahaifiyansa, ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Ya faɗa haka?
To wanda ya faɗi aka masa manzon Allah ne ko makiyarsa?
Ya haƙuri, ya haƙuri, yawwa. To shine nake so in kai ka, sai yasa nake so in kai ka.
To,
Yawwa, ka yadda ya faɗi haka?
na yarda.
Yawwa, jazakumullahu khairan. To ka san tarihin kowace magana da kowace magana? Me bambancin shekaru?
Tare.
Wanne ne maganan farko, wanne ne maganan ƙarshe?
Ban sani ba.
To maganar da ya faɗa na ciwon baya son taimakon manzon Allah ita ce zancen ƙarshe. Tsakaninta da wancan maganan ya kai shekara 10. Maganan da ya faɗi batun ceto. Sannan kuma da ya zo ya ce ai shi da bakinsa ya bambance. Ya ce ana maganan ceto, mun zo muna maganan taimako.
Eh,
Ko bai faɗa ba?
eh, ban ji wannan ba.
To kaga kai yanzu kana so ka ce ceton shine taimakon, bayan shi kuma ya ce ceton ba shine taimakon ba, wanda dama mu abin da muke faɗa manzon Allah in ya cece ka ya taimake ka. Sai ya zo ya ce shi ba maganan wannan yake yi ba, maganan ceto daban, maganan taimako, har ya kira mu da jahilai a gurin. Ni abin da nake so, kana ji na? Abin da nake so, shi yanzu wannan bawan Allah ya riga ya rasu, ya koma ya ga abin da ya aikata, an alkhairi ne ya gani, in sharri ne ma ya gani, ba haka ba ne?
Ina jin ka. Eh, eh, eh.
To abin da nake so dan girman Allah kai yanzu nake tambayanka, kana son taimakon Annabi Muhammadu ko baka so?
Ina son taimakonsa inda Allah ya ba shi ikon ya taimako.
A ina ne Allah ya ce ban ba wa manzon Allah ikon yayi taimako ba? Akwai gurin?
To, akwai inda Allah ya ba shi, akwai inda Allah bai ba shi ba.
Shine yau wato kawo mana.
Inda ka zo ka kamar misali ka yi tuntube za ka faɗi, ai manzon Allah ba shi da ikon ya zo ya taimaka maka, za ka kira sunan Allah ne.
In ji waye ya faɗi haka? Yanzu wannan kai kake faɗa ko Allah ya faɗa ko manzon Allah?
Yanzu ni ne nake gaya maka kamar yadda kai ne ka buɗe baki gaya maka.
A to ai magana ka ba hujja bace. Yanzu bari ka ji, alqaulu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu ulul irfani.
Eh,
A ina Allah ya ce in kun zo kun yi tuntuɓe kar ku kira annabi, kar ku nemi taimakon annabi, ku nemi taimako na? Ina Allah ya faɗa?
kafin amsa ina tambaya guda ɗaya.
Ya haƙuri, ya haƙuri, kar mu tsallake, ya haƙuri. Ai yanzu kaga ka ce a ya haƙuri.
Eh, ai ba za ka tsallake ba, tambayar tana ciki.
A'a, ba ta ciki, bari ka ji.
To,
Yanzu zan tambaye ka.
to, ina jin ka.
Idan kana nufin idan mutum ya shiga cikin musiba, ka san matsalar shine duk abin da ka kawo zaka kawo ayar Qur'ani.
Eh,
Idan mutum ya shiga cikin, ya haƙuri mana, idan mutum ya shiga cikin musiba, ina kana nufin kamar tuntuɓe ko wani bala'i ya kira shi, abin da kake nufi in fito da abin gwari-gwari, kana nufin kar ya kira kowa ya kira Allah.
to bari in kawo aya. To, eh, eh, shi ne masifan ai, duk masifa ne. Eh,
Haka kake nufi?
eh, aya kuma ka tambaye ni akai.
Ya haƙuri, ya haƙuri mana, haka kake nufi?
Haka nake nufi.
To yanzu misali idan ina zaune sai ɓarayi suka shigo min, Allah ya tsare, ko kana zaune a gidanka sai ɓarayi suka shigo, Allah ya tsare, sai ka ɗauki waya ka kira 'yan sanda, a gurin shirka kai ko kuwa?
Na yi daidai.
A'a, amma kuma da kai tuntuɓe kace kar a kira annabi, 'yan sanda suka zo za su cutar da kai kace a kira A kira Allah.
To aka
A kira 'yan sanda.
To yanzu ka bani bambanta ka tambaye ni ne ka tara ni kuma na baka.
Amma in zaka bambance da ayar Qur'ani, zaka bambance da hadisai. Bismillah, bambance.
Ba damuwa, zan bambance maka, zan bambance maka.
Bambance. Bambance.
Shi maganan masifa ta same ka ko ka yi tuntuɓe, wannan shine nemi isti'ana Allah ya sani. Ka fahimce ni?
Ban fahimce ka ba, sai ka yi bayani.
Misali, ina tafiya sai na je na yi tuntuɓe kamar zan fada kwari, sai in ce to Allah, saboda ni Allah ya ce a ka nemi taimako daga ɓangaren asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ɓangaren 'yan sanda, in ɓangaren barayi suka zo wajenka kuma ka kira 'yan sanda, shi ba musiba ba ne?
Amma in barayi suka zo shi ma zan baka amsa kai.
To ba ni.
To shi kuma ba isti'ana istiga cewa saboda ka kuma zai iya taimaka maka.
O to saurare ni, in na fahimce ka, isti'ana ne ba daidai ba, amma istigasa daidai ne.
Yawwa, ina dukkan su neman taimako ne, akwai wanda Allah kuma ya wakilta wani ya maka, akwai wanda kuma shi zai maka.
A'a, fahimce ni, in na fahimci jawabin ka, saurara, in na fahimci jawabin ka yanzu, isti'ana shirka ne, istigasa daidai ne.
To eh eh a'a, ban ce ma shirka ba, ban ce shirka ba duka ba.
Isti'ana ba daidai ba ne, istigasa ne daidai. In na fahimci zancen ka haka yake?
Ban ce duka ba dai ba, wanda kowanne ana sa shi a muhalli. Man ka kabbarta sallah ne kana tsaye za mu haɗa.
To ai ban fahimce ka ba, saurara mana, saurara ka ji.
To ina jin ka.
Ayar da ka jawo, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh
Waɗanda idan musiba ta same su, qalu sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
na'am.
Haka ne? Idan musiba, to zan tambaye ka, idan ɓarawo ya shigo gidanka, musiba ya same ka ba?
To ina jin ka. Musiba ne wanda
Ce ta faɗa haka ko kai ka faɗa? Saurara da Allah, aya ce, saurare ni, aya ce ta cewan musibar da wani zai taimaka maka ko kai ka faɗa? Aya ce ko kai?
ba ma. To
Saurara, an gama maganan wannan. To bari ka ji ni kuma ayar da zan baka. Bari ka ji ayar. Ubangiji ya ce walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Da a ce lokaci suka zalunci kansu, ya Rasulallahi, ja'uka, in sun zalunci kansu sun shiga cikin matsala, za su zo gurinka, fastaghfirullah, su nemi Allah ya gafarta musu, wastaghfara lahumur rasul, manzon Allah ya ce Allah ya gafarta musu, lawajadullaha tawwabar rahima. Allah ya ce ja'uka, in sun zo gurinka. Wannan abin
yanzu ka sauka layi
saurara, saurara, kaga ba musu nake so bi da kai ba, Qur'ani na jawo maka. Ka yadda da cewa, saurara mana, saurara, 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 ya haƙuri.
a ni ma Qur'ani ne ai, ai duka Qur'ani ne ai, kai ma yanzu ka sauka ne ai, ka jira ni ka gama ka sauka.
Kaga in za ka yi musu, in za mu yi musu ni da kai haka, ina faɗa kana faɗa, to kaga ya abu ba zai kai ba, ka gani?
To ake yasa da na farka ka faɗa ni ma yanzu sai nake so na faɗi.
To yanzu ayat da ayat me jawo ya ka kashe? Ya salam. Ayat da na jawo, yan uwa, alhamdulillah, a ya haƙuri, kun ji irin abin da yake faruwa tsakani, kun ji dalili. Yana maganan cewan allazina idza asabatuhum, wannan musiba ita ce take damun su. Da Allah wanda suke kira su yi haƙuri in ansa wannan tambayar da kyau. Kun ga yana maganan cewa musibar da wani yana nan, shi ma Dr. Jakin ai haka yake faɗa. Ai wannan gashi ga ka zaka iya neman taimakon sa, amma annabi bayi nan tare da kai, don haka ba za ka iya neman taimakon sa ba. Ɗugewan basirar su, ko su ce wai ka nemi taimakon mutum akan abin da zai iya. Wannan taimakon mutum akan abin da zai iya abu ne mai sauƙi. Allah ne ya faɗa ka ko manzon Allah? Cewan ga ka gashi tukunna za ka nemi taimakonsa, Allah ne ya faɗa ko manzan Allah? Ba Allah ba ne, ba manzan Allah ba ne. Duk wanda ya kawo molan kansa ne ya kawo, molan kansa ne ya kawo, kamar yadda ya kawo. Kuma na fahimci wannan din ba ɗalibi ba ne, ana ta seta shi amma ya ƙi ya setu, ba ɗalibi ba ne. To da haka magana duk wanda ya zo kana neman taimakon manzo Allah, kun ji ai yayi ta kauce kauce, malamin sa ai ba haka ya faɗa ba, yana nufin neman taimakon annabi. Shi kuma gashi yanzu ya ce yana neman taimakon annabi, amma shi malamin sa ya ce baya neman taimakon annabi kuma yana kare shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mu da imanin mu. Salamu alaikum.
Ya ce yana neman taimakon annabi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah.
Yawwa, ahlan.
Na'am, akramakallah, kana magana da Bashir daga Yusuf.
Na Malam Bashir, to a taƙaice kai na gida ne.
Na'am, akramakallah. To akramakallah, akwai dan abin da nake so ne magana akai.
A'a, ya haƙuri, kar ka yi magana mai tsayi, ka yi haƙuri. Kai na gida ne, mun fi son su ku ba su dama su bugo kawai.
Eh, ba zan yi magana. Na'am, akramakallah. To ni abin da zan ce yanzu, wannan abin da ya faru, da a ce malamanmu ne na ɗariƙa haka ta faru da su. Yanzu kaga lokacin da suka tafi jana'idansa suna ta iyaka na abudo iyaka na sayin iyaka na abudo iyaka na sayin, kaga wannan ma bid'a ce. Yanzu inda malaman ɗariƙa ne suka fito suke wannan abin, da yanzu mun shiga uku wallahi.
To ba damuwa Malam Bashir, insha Allah bare ba da ansa akan wannan. Kun san su jahilai ne, ba su gane, su suna cewa abin da aka dora musu wai da suna ana koya musu tauhidi, sai a ce musu an rabe musu, ai manzon Allah baya nan, ko kuma ka nemi taimakonsa akan abin da zai iya. Mahaukata daƙiƙai wanda ba su san meye tauhidi ba, wanda ba su san meye tauhidi ba. Kana yi wa annabi boda, kana yi wa annabi boda. Daidai fa yake ka ce kawai annabi sai in na gan shi zan bi shi, in baya nan ba zan bi shi ba. Wani irin dabbanci ne, wani irin dabbanci ne. Kuma shi malamin ku da ya tashi rabewa ya ce baya son taimakon annabi, ya ce a nan duniya ne bana son taimakon annabi, in na je lahira ina so, bai rabe ba. Shiru yayi, ya ce baya son taimakon annabi, bai ce a duniya ko bai ce a lahira ba, bai ce a duniya ba, bai ce a lahira ba. Duk wanda ya ƙara dan ya kuɓutar da shi, kai ka ƙara, kai ka ƙara, kai ka ƙara. Da haka ya kamata waɗannan mutanen su fahimta da kyau. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wai mun kai yawa, mun kai awa ɗaya.
Barka da dare.
To barka dai, alhamdulillah. Wa da muke tare?
Suna Tahir Suleiman daga Maiduguri.
To barka Tahir Suleiman.
Yawa, na ji maganganunka. So ni kuma ina ɗan tambayoyi ne haka insha Allah.
Akan topic.
Akan topic in Allah yadda.
To bismillah.
Ka kawo dalilai da hujjoji wanda kake tabbatar da Malam Idris yana wuta. Haka ne?
Ina tabbatar da duk wanda yake cewa bai son taimakon manzo Allah yana wuta, wannan shine itikadi na kai tsaye kuwa.
To masha Allah. Sannan daga cikin dalilan da ka kawo na cewa kana tabbatar da cewa Malam
Bar batun dalilai na, meye tambayan ka kawai, tafi tambaya kai tsaye.
A'a, ai ba dole ne sai na yi
To abin da na faɗa, a tsaya dalla, abin da na faɗa ai ba sai ka maimaita mun ba, meye tambayan ka? Ai ni na faɗa abin kawai, meye tambayan ka?
ai matsalan ka gani ba ka tsaya.
To zan sauke ka, ko ka yi ko ka tafi tambayar ka kai tsaye ko in sauke ka. Ko ka tafi tambayar ka kai tsaye ko in sauke ka. Tafi tambayar ka kai tsaye ko in sauke ka. Ba man maimaita min da za ka yi, ba na son dogon magana. Tafi, me kake so ka ce kawai, faɗi tambayar ka. Me tambayar ka? Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum. To ya sauka. Ka zo ka ce min wani moɗi na molanka na wahabiya. Kun san matsalan wanda za ku kira ba wanda za ka tsaya kana ta mai wani surutai ba ne. In kana da tambaya kar ka ce min na ce kaza, in na faɗa na faɗa, kawai kai tafi tambayar ka. What is your question? Go direct to the question kawai, me tambayan ka? Kowa zai yi tambaya ka zai yi. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wane ne?
Ya gajiya?
Eh, wane ne?
Eh,
Wane ne?
Muhammad Kabir.
Na Muhammad Kabir daga ina ne?
Daga Bauchi ne.
To bismillah Malam Muhammad Kabir.
Na ina neman Muhammad Aliyu ne.
A ba shi ba ne wannan, ka kira ron nan ba. Na'am. Da haka yan uwa, duk wanda ya bugu in za ka yi tambaya da Allah ka tafi direct to the question. Kar ka ɓata mana lokaci. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abdul Fatai, barka da dare.
Barka dai, sannu dai malam.
Sannu da aiki.
Alhamdulillah, sannu ya himma.
Alhamdulillah, muna sauraro muna jin daɗi.
To Allah ya dafa, Allah ya ƙara girma, mun gode.
Ya ga sunana Bashir Muhammad.
To jazakumullahu khairan.
Ya to ni ina da wasu ‘yan ƙarin bayani ne.
To da filin na tambaya ne sai di Muhammad Bashir, a yi haƙuri.
To afuwan, ina da tambayoyi.
To Allah ya sa na sani.
Yawwa, akwai wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
idan mutum ya ce mutane sun halaka, tunda a cikin maganganunka ka lissafa cewa kusan kowanne ɓangare da Jaki bai ƙyale ba,
Gaskiya ne.
sai da ya zage su.
Sosai.
Kaga kenan gabaki ɗayan mutane kowanne halakakku ne, shi kaɗai ne ba halakakke ba.
Haka yake ɗaukan kansa.
Eh, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce idan wani ya ce mutane gaba ɗayansu sun halaka, to ko dai shi ne ya halakar da su ko kuma shi ne mafi halakansu.
Sallallahu alaihi wasallam, sadaqa rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai magana ta Malam Abdullahi dan Umar ko Malam Abdullahi dan Abba. Ana tashin shi daga kabarinsa akan abin da ya mutu a kansa.
Gaskiya ne.
To da Jaki gabaki ɗayan rayuwarsa akan zagi ta kare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu wanda zai zo ya ce mana ya kalmar shahada mai yadda, saboda ba da ita ya rayu ba.
Gaskiya ne.
Da zage-zage ya rayu.
Gaskiya ne.
Da zage-zage ya rayu. Saboda haka da dai ta aka ya rayu ya mutu yana zagin Shehu Ɗaya Rubuci, ya mutu yana zagin wani, za mu yadda. Amma maganar ya mutu yana la ilaha illallah ba da ita ya rayu ba.
Gaskiya ne wallahi.
Ba a sa ran a ji ta a bakinsa saboda ba da ita ya rayu ba.
Gaskiya ne.
Yakwa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a wani hadisi cewa ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa.
Allah ya rufa mana asiri. Sallallahu alaihi.
Mutane, manzon Allah ya ce ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa.
Gaskiya ne.
Antum shuhada'ullahi fil ardi.
Gaskiya ne, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi.
To ta yaya wanda kullum zagin su yake za su yi mai shaida alkhairi?
Gaskiya ne.
To saboda haka dan dai an ce ba filin ƙarin bayani ba ne, bari in dakata a nan.
Allah ya saka, mun gode.
Muna fatan alkhairi. Allah ya saka alkhairi.
Jazakumullahu khairan.
Yawwa.
Alhamdulillah, mun gode insha Allah. To yan uwa ya haƙuri, bana son ma abin yayi tsayi, na ga har kusan mun kai awa 1 kaman wasa, har kusan awa 1 da kusan minti 11 insha Allah. Allah ya tsare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam.
Okay. Na garin lamba na gida, sorry.
To madalla. To alhamdulillah, da haka yan uwa maganan da ake yi, waɗannan mutanen in za ku nema masa yafiyan al'umma ku nema masa. Salamu alaikum.
Alaika salam. Alaika salam. Ya Maulana.
Na'am, da wa muke tare? Barka dai, da wa muke tare?
Lafiya kaza, magana ne da ba razo daga Kefi.
To masha Allah, ahlan ahlan.
Ya himma, ya mahabba, ya kwana biyu.
Komai akar maka labar gaisuwa, alhamdulillah, mun gode Allah, alhamdulillah.
Na'am ya Maula, to mu dai mun kira ne kawai mu gaishe ku kuma muna jin daɗi, muna jin daɗi.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan, mun gode. Salamu alaikum. Da haka da Allah yan uwa musamman su da suka saba da zage-zage da cin mutunci da ƙazafi, ku kar ku zamanto irin su masu zage-zage. Ba zagi, amma dai mu dai ba mu yadda wanda yake kafirta iyayen manzo Allah shi kuma zai shiga aljanna ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Ya sai baka da ƙoƙari.
Barka dai, sannun ku, ya himma?
Alhamdulillah, kuna magana da Salisu Lawal daga nan Katsina State.
To masha Allah, ahlan bikum.
Alhamdulillah, lallai mun ji daɗi sosai da wannan shiri da aka gabatar yau.
To alhamdulillah.
Na batun kasantuwa a wannan mun ta tunanin yadda ya kamata a ce an ƙyale wannan mutumin haka nan shiru mulkin ba, daga masu yin fatan alheri sai masu suka masu yin fatan alkhairin. Ya kamata a gaya ma duniya cewa waye shi, ko da mutane duniya an san waye shi din. Kawai yanzu mutane ma sun manta, su ƙara tunawa, saboda lalle wannan mutumin abubuwan da ya shuka gaskiya bai shuka alkhairi ba.
Zai shuka ba wallahi.
Kuma hakan da kuke yi shi zai sanya wasu koda suna da shirin yin wani abin nan gaba, in Allah ya so su da shirya sai su dakata da fasa.
Gaskiya ne.
Amma ya ce kamar yadda ya zo ya da irin wannan da'awa ta son zuciya da ƙauye da yi da ƙazafe-ƙazafe da ƙiyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a ce shi kenan ya mutu kuma an yi shiru mulin kyau. Wasu ma suna cewa ya cikawa da kalmar shahada, wasu na cewa ruwa kabarin shi, wasu na cewa ya mutu da sunan dai, wasu ma ɗaukar su suke kamar wani kasuwar gumin walli. Kuma wallahi abin da mutane ba su sani ba, da a ce na raye wasu suke cewa an tuna kabarin shi an ga ruwa sai ya masa rabi.
So sai yayi raddi, sai yayi raddi, zai ce wannan yaye yaye yan bid'a ne. Mutumin da aka ce masa sayyidina Rasulullahi in yana tafiya girgije na bin sa, ya ce wannan duk yayi mayayi man yan bid'a ne.
Wallahi
Ya ce in girgije na bin sa me yasa ya je waje kaza rana ya dake shi?
wallahi rabi da kwata abubuwan,
Haka ya faɗa, wallahi haka ya faɗa.
wallahi rabi da kwata abubuwan da ake ta nuna ana ganin kamar karama ce gwada ko wani abu, wallahi da yana nan a ce wani ne ya rasu cikin ɗaliban shi ya mutu, wallahi aka ga ana yaɗa ana maganganu akan shi da ya je da ya kila ya yi shekara ma yana magana kansu.
Da la ilaha illallah. Allah ya gyara mana.
Amma mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Jazakumullahu khairan. Amin. Allah ya saka, mun gode. Ka ga yan uwa, mu maganan da muke faɗa wallahi muna ƙaunan ku ne waɗanda suka rage. Wallahi kar ka sake ka tafi akan irin aƙidan da ya tafi, wallahi. Wallahi tallahi kar ka sake ka tafi akan aƙidan da ya tafi. Wallahi ba daidai ba ne aƙidansa. Ba za ka sami Allah daidai ba in ka rayu akan irin abin da bawan Allah nan ya rayu. Wallahi wallahi.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimaki sayyidi, an tashi lafiya, an wuni lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah, masha Allah. Malam.
Kana magana da ɗalibi Safiyanu da kanan da bayan Yafot.
To barka barka ban.
Yawa, ina gaisuwa.
Na gode, ya himma.
Ne na kunna na hau online, ina ganin abin da kake tattauna a kai, gaskiya ni ina matuƙar farin ciki da wannan, ina maka fatan alkhairi.
To jazakumullahu khairan, mun gode man Sufiyanu.
Ba tambaya, ba tambaya, muna muku da.
Mun gode, mun gode, to insha Allah. To da aka yi wa wannan maganan da ake yi, wallahi muna gaya muku gaskiya, wallahi kar ku sake ku mutu akan abin da ya mutu. Abin da yake ce muku tauhidi ne, wallahi ba tauhidi ba ne. Wallahi ba tauhidi ba ne. Wallahi ba tauhidi ba ne. In kun yadda kenan, amma in kun mutu kaga kuma wannan ruwan ku. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam ya shi akramakallah.
Barka dai, sannu mala, ya himma.
Alhamdulillah, sunana Hashim daga jihar Kogi.
To barka mala shi.
Gaskiya bana ji Hausa, yi magana na kai Hausa, amma if I have the permission I can speak in English language.
Eh to muna dab tashi, in za ka yi maganan da ba zai shige minti 1 ba, maybe it's just only 1 minute.
It's okay. Well, first and foremost, so thank you. And just a simple question. The hadith that say the parents of the prophet are in hellfire.
A'udhu billahi.
When did that? Yes, when did that? Because I listened to Dr. Idris very well, very well. Let me not go over that. That hadith, when has it become popular that in the time in the past, I mean, it has not been said and people have not been challenging it. Why is it gaining the ground? I mean, where did it originate from? And people have not been challenging it in the time past, please. Akramakallah.
To masha Allah, to na gode. Za ka saurara amsa. A ya faɗa ya ce ɗan uwa ya ce wai ya saba ji a wannan hadisin cewa suna magana akan iyayen manzo Allah suna ba su mummunan makoma, musamman ma daga shi bakin Idris ya saba jin wannan magana.
Akramakallah.
So amma me yasa ne abin da ya shafi da a can baya magabata kaman ko waɗanda suka gushe ba sa magana, ba sa challenging ɗin wannan hadisin? Suna challenging sosai kuwa. Ai mun shashayin karatu, mun lissafo malamai da yawa wanda ba za su irgu ba, wanda suka yi fata-fata da wannan hadisin, suka nuna wannan hadisin ba daidai ba ne, bai inganta ba da sauransu. Wannan babu shakka a kai. Irin su Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, wanda yana daga cikin manya-manyan tabi'ai, wanda kowa ya san maganansa akan ma'aikacin da yake masa aiki, ya zo ya faɗi magana akan iyayen ma'aiki, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ya kore shi daga aikin da yake yi, wanda sai da ya sunkuyar da kai saboda maganan da ya gaya wa iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai da dama an sha yin magana akan yanda suka rurrusa wannan hadisin. Sannan ko babu komai ma ba abin da ya rusa shi, ai Allah ya rusa wannan hadisin da kansa tabaraka wa ta'ala. Allah ya rusa, Qur'ani ya rusa wannan hadisin. Da aka rusasshen hadisi ne wannan, yashashen hadisi ne. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Barka malam.
Albajiri.
To abin da zan kara akan wannan al'amarin, suna na dai Abdullahi daga nan Kano.
Na'am Malam Abdullahi.
Abin da zan kara da game da shi wannan bawan Allah.
Na'am.
Wai shi bawan Allah da alaka ji sauran bayan sauran mutanensa almajiransa da yake da yawan su basu tabbasi ya sun nuna ba su yi abin da yi abin arziki ba. Sai su ji an ce sai suka je na ce ai mutum ya mutu ya rasu a rabu da shi. To su bayan Allah da ya zazzaga su ba su rasu ba ne ba ko ya abin yake ne? Kun ni tambaye shi nake so.
Wallahi shine kullum tambayan da ake musu. Shi bayan Allah da ya zazzaga su ba su, ya zagi waɗanda matattu duka ya zazzage su, su kuma me matsayinsu?
To na farko kenan.
Ka gani?
Na farko kenan. Na biyu, Da yawa daga cikin ahlus sunna fa sun tafi akan waɗannan iyayen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam fa cewa fa wannan hadisi fa ba daidai ba ne fa. Amma kai tsaye duba ga yadda ya riƙe mutakabbiranci akan iyayen annabi.
Ba daidai.
Kai tsaye.
Kai. To lahira akwai kallo fa, lahira akwai kallo.
Wallahi ka bari kawai, ka bari malam.
Subhanallah, subhanallah. Allah ya rufa mana asiri.
Allah ta'ala ya rufa mana asiri.
Allah ya rufa mana asiri.
Yau zan takaita sai an jima malam.
Na gode, jazakumullahu khairan. Gode. Da aka yi uwa, Allah ya raba mu da sharrin waɗannan mutane, Allah ya ganar da su, Allah ya ganar da su. Wallahi duk wani abubuwan da ake yi, inda bawan Allah nan zai dawo, wallahi tallahi zai gaya musu wallahi akan bata suke. Allah ya ganar da su wanda suka rage, Allah ya ganar da su. Wa alaikum salam.
Hello. Aka amun lafiya.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Fata wanda nake da kira ni akan masallaci ne da na ji ka yi kwanaki. To shi ne nake so da Allah.
A'a, da Allah ka yi haƙuri yanzu don Allah mu yi magana akan, in baka da topic yanzu daga baya ka kira ni, in baka da maudu'i.
Ok, zan iya. Ni ko ni salati ne ke so da min ƙarin bayani akan shi kawai, amma ba wai
Ba damuwa, sai dai ka yi haƙuri daga baya in na buɗe maka ƙofa.
to nan ban da yake ba na samu kamar wani lokaci ne.
Gashi yanzu ka samu?
To akram kallahu.
Eh, na gode, na gode.
Insha Allah ina ƙara kira kamar insha Allah.
Ka yi magana ko ta WhatsApp insha Allah, na gode.
Ana wannan kana wasu wannan lamba.
Eh.
To na gode.
Dan uwa ne yake neman fita akan wani abu. To, lambobin nan za su ƙare in mun amsa ta wayoyi ukun Allah da za mu tsaya ka. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Allah shiga ta mala.
Almajiri.
Muna maka fatan alkhairi malam.
Ni ma ina yi muku fatan alkhairi wallahi.
Allah shi ƙara lafiya ya ƙara kusanci ma ake sallallahu alaihi wasallam.
Albarka annabi alaihi salatu wassalam. Albarka annabi.
Muna jin daɗin karatun ka malam. Ubangiji Allah ƙara tsare mana kai.
Amin saboda annabi. Amin saboda annabi.
Mutane makiya annabi malam a cigaba da gazar su. A cigaba da gazar su malam. Allah ƙara wa sallallahu alaihi wasallam.
Amin saboda
Mun gode, mun gode malam.
amin. Na gode. Jazakumullahu khairan.
Allah ya malam mun gode ƙwarai, mun gode malam.
Jazakumullahu khairan. Salamu alaikum. Insha Allah mun ɗauki wayoyi biyu yanzu Allah yadda za mu dakata. Yan uwa sai su yi haƙuri sai mu yi closing ɗin abin haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam ya Shehu.
Almajiri.
Barka ya aiki ya himma.
Madalla, alhamdulillah.
Yawa to sannu sannu.
Mun gode.
Muna jin abin da yake kana ya Shehu.
To mun gode, mun gode da gaisuwa, mun gode, mun gode, mun gode.
Yawa Shehu muna Allah ƙara himma Shehu.
Mun gode, salamu alaikum. Amin, mun gode.
Yawa.
A da aka yan uwa magana ce guda ɗaya, wato wallahi wallahi mu ba mu hukunta kowa, so muke aikinsa ya hukunta shi in Allah da wayar ƙarshe kenan. Salamu alaikum wa rahmatullah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Akramakallah, barka da warhaka.
Almajiri, barkan ku dai.
Lafiya, kana magana da Ibrahim Hadi daga Gombe.
To barka Malam Ibrahim.
Masha Allah, muna matuƙar godiya tare da wannan ijtihadi da ake yi.
To Allah ya karɓa mana.
Kuma da ina so in ɗan tuno da wani abu kaɗan musamman akan 'yan uwa da kuma su kansu 'yan uwansa salafiya, duk da dai filin tambaya ne amma maganan zan takaita.
Na. Na.
A wani lokaci da ya wuce shekara ɗaya baya, lokacin da ya yi wannan babbar katobara cewa baya neman taimakon har manzon Allah wa iyazu billah. A wannan lokaci bayan gwamnatin Bauchi ta fiye kwatankwacin yadda aka nemi wa bar a Kano. To a wannan lokaci sai ɗan uwansa salafiya na cikin Najeriya gaba ɗaya suka taru suka nuna cewa ya fi musu daraja, sun fi son shi fiye da manzon Allah. Misali shine kiɗin yadda muka ga bidiyo ta rubuto takarda tana gaya wa gwamnatin Bauchi cewa ba ta yarda da wannan tsiyan da za a zanna a yi masa ba. To, Allah da ikon shi bayan 'yan watanni kaɗan sai ga shi su ma sun nemi za su zanna da shi su yi muƙabala a kan matsala ta kabalu.
Gaskiya ne.
Wannan muƙabalar da suka kinde saboda kar a tsiye shi, yanzu kuma irin da suke so su yi da shi saboda personal interest ɗinsu.
Gaskiya ne.
Ko ba gaba da ya ce
Sosai, sosai.
To kaga kenan a can sun nemi nema masa mafita saboda ya fi annabi a gurin su, kuma tare da cewa su ma bai bar su ba, malam.
Gaskiya ne.
Daga ciki akwai wa'anda ya ringa yi wa gori har da kilishi da ya siya musu, suka zo suka buɗe ciki suka tafi duka, daga baya sun koma duk ya ringa zare musu zani a kasuwa.
Gaskiya ne.
To shehi, wannan shine jawabin nawa. Allah Ubangiji ya sauwaƙe, Allah ya ba mu da manzon Allah.
Jazakumullahu khairan. To amin, mun gode. Insha Allah wannan yan uwa shine zai zamanto mana kira na ƙarshe. Yan uwa a yi haƙuri, zan rufe a abubuwan. Wallahi tallahi ba wani abubuwa ba ne ya sa muka gabatar da wannan jawaban. In aradtu illa al-islah wa ma tawfiqi illa billah. Abinda nake so in isar kawai shine wallahi tallahi gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Na farko idan mun dunkula wannan saƙon, abin da nake so su mutanensa su gane shine kar ku zargi wanda kuka ga bayan rasuwan mutumin nan yayi mummunan lafazi a kansa. Kar ku zarge shi, saboda ku kun sani shi rayuwarsa gaba ɗaya ya ƙarar da ita cikin aibanta mutane da muzanta su da yi musu ƙazafi da yi musu sharri da zagi. In ma bai yi wa kowa ba, mu ya yi mana. Ya zagi matattun shehunanmu, ya zagi mana shehunanmu da suka rasu, ya zagi shehunanmu waɗanda suke raye, ya zagi iyayenmu, ya zage mu mu kanmu. Ɗazun nan nake kallon wani kaset ɗinsa wanda ya yi hira da ina tsammanin ba Ƙibla FM ba ne ko wani ƙibla menene, yake ta magana a kaina wai na ce a kama shi. Na rasa ni yaushe na faɗa ma na fito na ce wai a kama shi. Ina ta magana kai da aka kama kama ka zo ka sa singileti ka sa kaza. Na ce to singiletin nan dai kuna ta magana akan ta abu ya ƙi ya ƙare. Ibn Taymiyyah nan dai shi ma dai a zamanin nan an kama shi, an ɗora shi akan jaki, an bulale shi, an shiga gari da shi, an yi masa tashe. Me yasa ba ku fito kuna gaya wa mutane? Ya sa kun daina ƙaunan Ibn Taymiyyah, singileti ne zai sa a tsane ni? Kun ga wannan ba daidai ba ne. To yana ta magana yana ta ɗaga jijiyan wuya. Waɗansu abubuwan da ya ta faɗa ma a kaina ni ban faɗa ba. Bidiyoyinsa wanda nake da shi wanda ya zazzage ni, akwai huɗubarsa da nake da ita ɗazu sai da na ganta na ce kai wannan mutum akwai gyara. Sai da ya kai kusan minti 30 yana surfanan iyayena. In ana magana na abin da ya shafi karatu ba a shiga cikin shakhsiyan mutum, iyayensa ka ɗauko su kai ta ƙunduma musu ashar. Me haka? Akan mahaifiyata yadda ya yi zagi, ya yi zagi, ya yi cin mutunci, ya yi zagi na inna lillahi fa. Shi kuma wannan wai ɗaya dai na ce kar ƙaura ya bashi fili, filin da ake cewa yanzu ƙaura ya bayar, amma kuma iko Allah ashe ba zai mori filin ba, ya tafi da bakin cikin abin, ya tafi da bakin cikin abin, ashe ba zai mori filin ba. To wai akan wannan fa yayi huɗu ba, mahaifiyansa ta sha zagi. In kaga zagi da yake yi da irin wannan, yaushe malami zai zama irin haka? In za ka yi abu ka dinga tattauna ƙadaya. Annaqdul mawdu'i, annaqdul mawdu'i, naqadi mawdu'i ka naƙada shi ka warware shi. Amma annaqduz zati wannan an bashi ya zama ƙauyanci, ba a faɗa ana zagin mutum, wannan yana gwada baka da hujja. To kun ga yayi wannan, yayi wa ƴan uwa na masu abokan da'awa ya zazzage su. To ba a maganan maluma irin maluman musu Shehu Dahiru Usman Bauchi, su irin Maulana Sharu Ibrahim Sale, Shehu Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wannan duka fa zagi na inna lillahi na tsaman nama duka ya musu. In ka tafi ɓangaren Izala haka ya musu. Ɗazu duk muna da bidiyon. Na ganin Malam Sani Rijiyar Lemu mumayya ce mumayya da ce masa mumayyi, zazzage shi. Abdulwahab Abdallah na Kano shi ma ya zazzage shi, ci mutuncinsa. Jingir zazzage shi, ci mutuncinsa. Isa Ali a zazzage shi, a ci mutuncinsa, duka akwai. To waɗannan abubuwan duka yayi ne saboda yayi sai ya tafi aljanna. Hankalinku yana ina ne? Sai sa in kun fahimta mu ne masu son ku muke gaya muku gaskiya, mu ba maƙiyan ku ba ne, muna son ku ne. Ku nemi duk wanda ya zaga kamar yadda kuka nemi a biya masa bashi, to ku nemi duk wanda ya zaga ku ce dan Allah ya yafe. Wallahi in ya yafe, wallahi tallahi kun taimake shi, wallahi tallahi kun taimake shi, kun kuma nuna ku masoyansa ne. Ku nema ku ce dan Allah duk wanda ya zaga ya yafe. Abinda kuma cin mutuncin da yawa manzo Allah ku yi ta masa istighfari, a gani ko wani abubuwa za su iya canzawa. Amma mutumin nan alaƙarsa da annabi ba ta da kyau. Akwai maganganun da ɗazu fa yake magana, yana magana wani ai hadisi an ce manzo Allah yana tafiya girgije na mai inuwa, ƙarya ne, yayi mayayi man yan bidiya ne.
In girgije na mai inuwa, me yasa yake zuwa? Rana yana dukansa. Haka fa, haka fa yanda kuka ji ya gaya wa annabi. Alaƙarsa da annabi ba kyau, alaƙarsa da annabi ba kyau. Mafi muni, ai baya na son taimakon annabi, shi baya son. Habba ya jama'ar annabi, mu gaya wa kanmu gaskiya. Ku taimaki kanku. Mu wani abin muna gaya muku don ku yan baya ne. Abin da yasa kuma ma nake wannan nasiha, ni na fahimci almajiran da ya bari ƴaƴanmu ne, tunda shi shine abokin yin mu, ai abokin yin mu. Kaga yanzu misali kuma wanda ya bari a baya ba su zamanto abokanmu ba, sun zamanto ƴaƴanmu a da'awa. Ko da sun girme mu, dai kai almajirinsa ne, ko da ka girme mu, sunan ka ɗan mu, saboda da ubanka muke yi, mu muke yi da shi, muke tattauna. To kaga ka zama ɗan mu. To ku karɓi nasiha daga iyayenku mu a da'awa, mu iyayenku ne zuwa gare ku. Tunda mun fara yin wannan abin dai tun lokacin ba ku san ma meye wannan midiyar da ake magana ko Facebook ɗin nan ba, muke yi, muke bibiyan abin nan. To ku fahimta, mu ba yayinku ba ne a da'awan, mu iyayenku ne. Da Allah ku gane wannan, ku gane. Tun daga ma wanda muke yi da shi yanzu ya riga ya tafi, shikenan. Kad afda ila ma qad amila. Kuma wallahi Allah ya gani, da ban yi niyan magana a kansa ba, na yi niyan na yi shiru. To amma ganin yadda abubuwa suke ta tafiya, na ce to ai kuma akwai haƙƙi na ka yi nasiha, ka faɗakar, ka nuna abin da ya dace. Da haka da Allah a mazauninmu na abubuwan da ya bari na almajirai, to ga mu abokansa a fannin da'awa, ya faɗa mu faɗa, mu abokansa muna ba da nasiha. Wallahi ba cin mutunci ba, wallahi magana ce ta gaskiya muke faɗa. Haka da Allah ku gyara, ku gyara duk abin da za a yi, bar da zagi. Hatta yan uwanmu muna nasiha ku daina zagi, su ba su da abin da za su yi sai dai zagi. To Ubangiji duk zagin da suka yi mana ka kai shi asusun Dr. Jaki. Duk zagin da suka yi mana ka kai shi can. Duk zagin da suka yi ka kai shi can. In kuma sun gaya mana gaskiya, to ladan Allah ka raba tsakanin mu da su. Wannan shine magana. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dacar da mu. Sannan addu'an mu ta ƙarshe, duk mai neman taimakon annabi Allah ka gafarta masa. Duk mai neman taimakon annabi Allah ka yafe masa. Duk mai neman taimakon annabi Allah ka dube shi da rahama. Shine addu'an da muke yi. Sannan kuma sai mu ce Allah ka gafarta wa musulmai gaba ɗaya. Wanda yake ƙoƙarin cewa dole sai ya kafarta iyayen annabi, gurin da yake kai iyayen annabi na rashin daɗi, Allah ka kai shi, Allah ka kai shi. Kuma muna addu'a Allah ya tashe mu da iyayen annabi, Allah ya tashe mu da iyayen annabi, ya sa mu inda ya sa iyayen annabi, sa mu inda ya sa iyayen annabi. Allah mun gode maka da ka ba mu wannan imani, mun gode. Barka annabi. Ya Rasulullahi muna son taimakonka, ya Rasulullahi muna son tallafawanka, ya Rasulullahi muna son agajinka, muna buƙatan gudumawanka cikin dukkan komai. Wasu sun ce shirka, wasu sun ce wannan bid'a, wasu wannan damuwansu ne, damuwansu ne. Wa anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Annabi kai ne kofan Allah, wanda duk ya zo fadar Allah ba ta kanka ba ya Rasulullahi sunansa ɓarawo. Duk wanda ya zo, kamar yadda ka sani, in ka bi Allah ka ce ba ta kan annabi ba, baka ba Allah ba. In ka so Allah ba ta kan annabi ba, baka so Allah ba. To haka in ka nemi taimakon Allah ba ta kan annabi ba sallallahu alaihi wasallam, baka nemi taimakon Allah ba. Wannan haka abin yake. Allah tabaraka ta'ala ya sa mu dace. A daina yaudaran ku da sunan tauhidi. Ba tauhidi ba ne abin da suke koya muku, iskanci sunansa. Wallahi ba tauhidi ba, ba tauhidi ba. Abin da annabi zai iya, wanda gani gashi zan roƙe shi, wanda ba zai iya ba haƙƙin Allah ne. La ilaha illallah. Ka ji tsoron Allah. Ibnu Taymiyya ya ce haqqullahi wa haqqu rasulihi mutalazimani. Haƙƙin Allah da haƙƙin annabi a haɗe suke, ba a raba su. Rabawan shine shirka. In